ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Don Allah muna fatan jama'a su saurara don Allah. Don Allah muna fatan jama'a su saurara don Allah. Idan jama'a ba su manta ba, dama ranar da muka fara ainihin, don Allah wanda ke wannan wurin ku bar shi ya shigo kowa idan Allah a huta daga sharrin shi. Dan Allah ku bar shi ya shigo dan Allah. Malam. Malam, dan Allah ku bar shi ya shigo dan Allah. Ku bar shi ya shigo dan Allah. Da cewa ta iya faruwa ana cikin yin muhadara wanda yake fama da aljanin, aljanin shi ya fusata ya buge shi. To kun gani sai aljanun suka ainihin bari sai ran da aka zo kan matsalar bugewan sannan suka buge. Wallahu yaf'alu ma yasha. To ai ina ga yanzu hujja ma sama sama za a kawo kawai. Eh, a Abul Hasan al-Ash'ari, a saurara muna karatu, yake cewa wa anna ash-shaytana yuwaswisu lil insan wa yushakkikuhu wa yatakhabbathu khilafan liqawli al-mu'tazila wal jahmiyya. Yace yana cikin aqidar mu ahli sunna cewa shaytan yakan sa mutum waswasi kuma yakan sa mishi shakka. Sai zo ya sa maka shakka dangane da sallah ko azuminka ko tsarki ko dangane da ko menene, Allah zai iya sallada shi ya bashi iko akan kai sa maka shakka. Wa yatakhabbathu, kuma shaidan yakan shiga jikin mutum ya make shi. Ga wani ma ya faɗa yanzu, alhamdulillahi rabbil alamin. Khilafan liqawli al-mu'tazila, ya ce wannan magana sabanin magana da mu'tazila da jahmiya suka yi, kama qala Allahu azza wa jal, kamar yadda Allah mai buwa da ɗaukaka yake: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. To kun ga zan gaya muku gaskiya, da nan da nan, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yace waɗanda suke cin riba ba za su iya miƙewa tsaye ba sai dai kamar miƙewar wanda shaitan ya buge shi ko yake shafar shi. Wannan aya ta zo cikin Suratul Baqara aya ta 275. Al-Imam Ibn Kathir da ya zo fassara wannan aya ya ce waɗanda suke cin riba a nan duniya a ranar alkiyama ba za su iya miƙewa tsaye ba sai dai irin miƙewa wanda shaitan yake make shi, irin ta za su suna ainihin miƙewa suna faɗuwa, suna miƙewa suna faɗuwa. Sai ya ce ashe wannan aya ta nuna mana cewa shaiɗani yakan shiga jikin mutum kuma yakan make shi. Haka al-Imam al-Qurtubi ya faɗi, haka al-Imam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani ya faɗi a cikin nashi tafsirin. Wa kama qala, ya ce kuma har yau kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Allah ka tsare mu daga sharrin shaiɗan wanda yake sanya wa mutane waswasi a fakaice, wanda ainihin yake sanya waswasi din ta cikin kirazan mutane. Allah ka tsare mu daga sharrin aljanu da mutane. To kun ji abin da al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari ya faɗi ke. Abul Hasan al-Ash'ari ya tabbatar da cewa ashe gaskiya ne shaidani yakan shiga ainihin jikin mutum kuma yakan make shi, kuma yana cikin aƙidar mu Ahlus sunna. Mun yarda da haka saboda Qur'ani ya bayyana, hadisai sun bayyana kamar yadda za mu zo mu ji haka.
Bayan al'imamu Abul Hasan al-Ash'ari, sai mu koma zuwa ga Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani al-Dimashqi al-Hanbali rahimahullah. Wannan malami shi ma zan yi amfani da wannan damar da in ainihin baiwa mutane kaɗan cikin tarihin shi. Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya an haife shi a ranar 10 ga wata na Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 661. Ya rasu a ranar 20 ga watan Zulqa'ada, ranar Litinin kenan, a shekara ta 728. Ma'ana ya rayu tsawon shekaru 67 a duniya kenan. Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya yau shekarun shi 689 da rasuwa. Allah ya gafarta mishi. A makon da ya wuce na fara mana wani tambihi dangane da haɗarin wasu mutane waɗanda suka shiga rigar malanta suke haramta wa ɗaliban ilimi faɗaɗa iliminsu da kuma ƙaruwa a cikin iliminsu. Na ce waɗannan malamai su suka ainihin kawo mutane shakka dangane da ishiriniya ta Alfazazi. Sai na ce na tuhumce su da cewa ba su karanta ba ne, shi yasa ainihin suka faɗi abin da suka faɗi. Amma da sun karanta, sun san ishiriniya, sun san Alburda, sai su bayyana kurakuran da ke ciki, su ce Allah ya ji kan masu waɗannan waƙoƙi, abubuwan da suka yi daidai wanda yake shine yafi yawa, Allah ya ba su lada a kai. To haka al'amarin ya faru dangane da littafan Ibn Taymiyya. Shi yasa duk gabana nan da kake ganin littafan Ibn Taymiyya ne na ɗauko. Sai aka zo ana tsoratar da mutane game da littafan Ibn Taymiyya, da littattafan Ibn Qayyim al-Jawziyya almajirin shi, da littattafan Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, da na 'ya'yan shi da na jikokin shi. Sai aka samu ana tsoratar da mutane cewa kada su karanta. To ya 'yan uwana musulmi, musamman ɗaliban ilimi, kar ku saurari maganganun waɗannan masu maganganu, za su hallaka ku ne, za su haramta muku samun ilimi a cikin addinin musulunci. Saboda ya ce kada ka karanta, idan shi ya karanta ya gano abin da yake cikin sharri ne, kai ma matuƙar ka samu ikon da zaka iya karanta, zaka iya gano abin sharri ne. In ko har kwakwalwarka ta kai ba ta iya gane sharri ne, da wahala ka iya karantawa. Dan me zai ce maka ka karanta, shi ya aka iya karanta? Duk wata kura da aka jefa akan Ibnu Taymiyya, sai a waye gari ashe Ibnu Taymiyya yana da littafi da ya rubuta akan wannan matsala. Ibnu Taymiyya suka yi mishi sharri, suka ce ya ci mutuncin Allah Maɗaukakin sarki dangane da sunayen shi da kuma ainihin siffofin shi. Sai ga wannan littafi Ibnu Taymiyya ya yi dangane da al'imanu, abin da ya shafi imani da Allah da manzannin Allah da mala'iku da littattafai, duk baki ɗaya Ibnu Taymiyya ya sharhin su a cikin wannan littafi ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisai da maganganu na sahabbai da tabi'ai da kuma maganganu na atba'u tabi'ina da waɗanda suka biyo bayan su, irin su Imam Malik da Imam Ahmad da al-Imam al-Auza'i da Abdullahi ibn Mubarak da makamantansu. Ka je ka nemi wannan littafi ka karanta, ka gwada da abin da aka ce maka Ibnu Taymiyya ya ci mutuncin Allah. Za ka gane cewa masu faɗar wannan magana akalla abin da za a ce sai a ce sun yi kuskure, in ba a ce sun yi ƙarya ba. Sannan ya yi littattafai waɗanda suka shafi al'asma'u was sifat. Akwai littafin shi ar-risalatu tadammuriyya. Saboda yawan su ne shi yasa ainihin ba a zo da littafan ba, ma'ana aka zo da waɗannan ya isa a buga misali. Littafi ne wanda yake ƙarami haka, ya yi shi yana tattauna dangane da al'asma'u was sifat. Suka je suka yada cikin jahilai suka ce wai Ibnu Taymiyya baya ƙaunar waliyai. Sai ga Ibnu Taymiyya ya littafi Al-Furqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan. A ciki zaka ga darajoji na waliyai, ya ake a gane wane waliyi ne mabiyin Allah mai rahama, ya ake a gane wane mabiyin shaitan ne wanda yake la'ananne. Duk baki ɗaya gashi Ibnu Taymiyya yana kawowa, Allah ya ce, Annabi ya ce, sahabbai sun ce. Dama Ibnu Qayyim almajirin shi ya ce al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi mal ilmu nasbuka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqihi. Haka ya ce ilimi shine a ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Yace babu laifi a ce ainihin sahabbai sun ce. Yace amma jahilci ne da wauta a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kai kuma ka ce wani malami ya ce. Yace wannan jahilci da wauta kenan.
Ga littafin Ibn Taymiya akan waliyai gashi. Waye ya ce Ibn Taymiya bai ƙauna waliyai? Ga littafi ya akan haka. Suka je suka yaɗa sharri cikin garuruwa, suka ce Ibn Taymiya ya ci mutuncin annabawan Allah, ya kwashe wa annabawan Allah daraja. Sai muka samu Ibn Taymiya ya yi kitabun nubuwat akan annabta da annabawa baki ɗaya. Wannan littafi gashi yana nuna darajoji na annabawa. Ana nan a wannan hali sai aka samu wasu falasifa waɗanda suke bin ainihin mazhabi na falasifa, suka nuna cewa ai mu'ujizan nan ta annabawa ƙarya ce, ƙarfin rai ne da ƙarfin zuciya kawai yake sa wani abu ya faru a hannun mutum sai a ce mu'jiza. Sai Ibnu Taymiya ya wannan littafi Kitabu Safadiyya a cikin mujalladi na biyu, wannan mujalladi na ɗaya kenan. Mutumin da bai san darajar annabawa ba zai yi littafi ya bayyana matsayinsu da darajarsu? Ba zai yi ba. Zai yi littafi ya kara mutuncinsu ga wanda ainihin ya ci mutuncinsu? Ana nan a wannan hali sai aka samu wani Kirista ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin birnin Dimashq. Ibn Taymiya ya ce a je a ga wannan Kirista ko dai ya zo ya musulunta ko kuma zai sa a kawo kanshi. Bayan ya ba da wannan fatawa sai rubuta wannan littafi As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi akan wuyan duk wanda ya zagi manzan Allah. Yanzu wanda bai ƙauna manzan Allah zai ce duk wanda ya zagi manzan Allah za a yanka shi? Dan me za ku rinka wasa da hankalin mutane? Gashi littafin da yake nan ya ce in ka zagi manzan Allah ko ka tuba sai an kashe ka, sai a kashe ka ya zama haddan kenan. In baka tuba sai a kashe ka irtidadan, ba za a yi maka wanka ba, ba za a yi ma likafani ba, ba a rufe ka makabartar musulmi. Amma in ka zagi annabi ka zo ka tuba, dole za a kashe ka, amma za a kashe ka a matsayin an kashe musulmi. Saboda haka za a ainihin yi maka wanka, a yi maka sallah, a kai ka makabartar musulmi, kuma a yi maka addu'a Allah ya ji kanka. Duk gashi abin da ya shafi wannan. Wannan shine littafi ɗaya ko kuma na ɗaya wanda aka rubuta akan wannan fanni, Ibnu Taymiya ya rubuta. Mutumin da bai san darajar manzon Allah ba zai rubuta wannan? To gashi shi ya rubuta wannan kenan. Mun fahimci wannan ko? Ibnu Taymiya yana zaune a masallacin shi sai aka zo mishi da mas'ala daga ainihin garin Wasit ta ƙasar Iraq. Wani mutum ya je ya zo ya ce mishi, an ce mana ka ce Allah na da kafa, Allah na da hannu, Allah na ji, Allah na gani, an ce kai Ibnu Taymiya ka faɗi. Ya ce tabbas na faɗi haka. Ya ce me dalili? Sai ya ce ka zauna ka kwana. Da ya zauna daga sallar la'asar zuwa magariba ya rubuta mai wannan littafin, da gari ya waye ya bashi. Gashi Al-Aqidatul Wasitiyya, dalilin sunan littafin kenan. Daga Wasit aka aiko da tambayar, sai ya sa mishi Al-Aqidatul Wasitiyya. Gashi. An fahimci wannan da kyau ko? Duk maganar da yayi in ya ce babin da ke tabbatar da Allah na da kaza, sai ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko kaɗan babu ra'ayi a cikin wannan littafin. Gashi Al-Aqidatul Wasitiyya, ka je duk inda yake ka neme shi ka karanta. Dan me za a hana ka karantawa? Mun fahimci wannan ko? Ana nan Ibnu Taymiya alaihi rahmatullah sai aka samu 'yan Shi'a na ƙasar Siriya sai suka je suka tsare wani ƙauye na Ahlus Sunna, suka rinka kama mazansu da matansu da yaransu da manya suna siyarwa ga ainihin Kiristoci na ƙasar Cyprus, tsibirin Cyprus. Sai Ibnu Taymiya ya rubuta wannan littafi Ar-Risalatul Qubrusiyya, ya rubuta ga Reverend Father na wannan ƙasar ko bishop, wanda yake shine Reverend Father ɗinsu ko bishop kuma shine sarkin ƙasar. Ya nuna mishi cewa addinin Kirista bai yarda da a kamo wasu mutane masu bin addinin da Allah ya saukar a siyar muku ku bautar da su ba. Yana kafa mishi hujja a cikin Bible. Ga wannan wasiƙar, shine ya sa mishi Ar-Risalatul Qubrusiyya. Da Ibnu Taymiya ya wannan sai ga kai bai gamsu ba, sai ya ce ai ma ku Kiristoci ƙarya kuke a addinin naku, addinin naku kun canza shi. Sai wannan littafi gashi mujalladi 2 juz'i 4, sai ya sa mishi Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih. Ya ce gamsasshiya ƙosasshiya amsa ga wanda ya canza addinin Almasihu. Yana magana Qur'ani da hadisi, kuma yana kawo a Bible, yana nuna cewa duk Kiristan da ke duniya in ya mutu a wannan halin wuta zai je saboda sun canza addinin. Bible ma bai yarda da addinin da suke ba. Wannan littafi gashi mujalladi 2 ne juz'i 4, Ibnu Taymiya ya yi shi. Mun gane wannan ko? Ana nan a wannan halin sai aka samu wani ɗan Shi'a, sai littafi sai sa mishi Miftahul Karama fi Fiqhil Imama. A cikin wannan littafi Duk abin da ya tabbata a sunna shi kuma ya warware shi. Duk abin da don yana cikin aƙidar Shi'a, in kai dan Shi'a ne ka je kai karatu, karatu ake yi. Da rashin kunya da tsiwa wannan ɗabi'a ce ta mutum, kowa yana da su, amma ajewa yake saboda ba lokacin su ba ne, yanzu lokacin karatu ne. Saboda haka ya ainihin rubuta wannan littafi. Yana cikin aƙidar Shi'a cewa duk abin da Ahlus sunna suka haɗu akai kai kuma ka saba. In baka san wannan littafi ba, ka je wurin imamanka ka ce kana neman su tabbatar maka da cewa shin Miftahul Karama fi Fiqh Imama gaske ne na yan Shi'a ne, kuma ka ce su baka kwafi. Idan ba sun ga imanin ka yi zurfi a cikin Shi'a ba, ba za su baka ba. To sai wani ahli sunna cikin almajiran Ibnu Taymiyya sai ya zo ya kawo kuka ga Ibnu Taymiyya cewa ga wani ɗan Shi'a ya rubuta littafi ya ainihin warware sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta. Saboda haka sai Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya sai ya ainihin ɗauki alƙalamin shi mai daraja da takardun shi sai ya rubuta wannan littafi Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqdi Kalam Shi'a wal Qadariyya. Yayi raddin yan Shi'a, duk wata shubha da yan Shi'a suke sa maka a yau, insha Allah ta'ala akwai maganin ta cikin wannan littafi. An zo an haƙaƙa, an buga wannan littafi a sabuwar tsaba'a. Wannan yana fitowa a cikin mujalladi 2 juz'i 4 ne, amma an haƙaƙa shi an buga shi kyakkyawan bugu ya tashi a cikin mujalladi 9. Duk raddi ne akan yan Shi'a. Duk waɗannan shigohin da suke kawo muku kuna cewa suna rikita ku, duk Ibnu Taymiyya ya warware su. To wannan Ibnu Taymiyya kenan. Sannan sai zo ya littafi At-Tuhfatul Iraqiyya fi A'malil Qulub. Ya za ka yi zuciyarka ta samu tsarki yadda irin waɗannan shaidanu ba za su samu damar su kai gare ka ba. Gashi akan haka yi wannan littafi. Akwai wani malami ɗan yawon duniya, Ibnu Battuta, yana da littafi Ar-Rihla. Yana yawon duniya ne gari hannan Kano ya zo. Sun yi zamani ɗaya da Ibnu Taymiyya. A wannan lokaci sai ya ce ya je masallacin Dimashq a Syria, ya samu Ibnu Taymiyya yana karantarwa. Ya samu Ibnu Taymiyya yana karantarwa, sai Ibnu Taymiyya ya karantar da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Ubangijinmu yana saukowa idan 1/3 na dare ya rage, ya sauko yana cewa wane ne yake da roƙo ya roƙa a biya mai, wa ke da buƙata ya faɗa a biya mashi wannan buƙata. Ya ce wai sai Ibnu Taymiyya ya sauka daga kan kujerar, kan mimbarin da yake, ya sauka zuwa matakala ta ƙasa, ya ce kamar yadda ko ga na sauka ɗin nan haka Allah yake sauka. Wannan sharri yayi wa Ibnu Taymiyya. Sai ainihin aka samu ashe Ibnu Taymiyya ma yana da littafi wanda ya sharhin wannan hadisin, gashi Sharhu Hadisin Nuzul. Duk sharhin da suka yi mishi, duk sharhin da suka yi mishi, sai kaga ashe yana da littafi. Sai suka ɓoye littattafan, sai suka fito suna sharri a wurin jahilai. Shi yasa duk aka waye gari yan Shi'a na zagin Ibnu Taymiyya, batattun sufaye suna zagin Ibnu Taymiyya, lalatattu cikin Ahlus sunna suna zagin Ibnu Taymiyya. Wallahi duk kuskure. Fatawa kawai gashi yanzu daga cikin fatawar shi za mu yi karatu. Wannan fatawa tana ɗauke da mujalladi 37 ce, fatawa ce kadai aka tattara a ciki ta Ibnu Taymiyya. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Ibnu Taymiyya kenan. Wajen ilimi kuwa Ibnu Sayyidin Nas al-Ya'mur ya ce na je na samu Ibnu Taymiyya, dukkanin kungiyoyi suna zuwa suna ɗaukan karatu wurin shi, yan Shi'a ne, yan ɗariƙu ne, sufaye ne, ko waɗanne iri ga su ne, ya ce suna zuwa suna ɗaukan karatu a wurin shi. Ya ce Allah ya yi mishi baiwa, duk ilimin da ya tasa a gaba yana bayani sai kaga kamar bai san komai ba sai shi. Ibnu Sayyidin Nasi ƙarshe ya ce a ƙashin gaskiya idona bai taɓa ganin irin Ibnu Taymiyya ba, kuma idan Ibnu Taymiyya ma bai taɓa ganin irin shi ba. Shi kanshi Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin irin shi ba, kamar yadda Ibnu Sayyidin Nasi yake faɗi, tare da cewa Ibnu Sayyidin Nasi malamin hadisi ne, malamin tafsiri ne, malamin fiqh ne, malamin lugha ne, amma da ya je makarantar Ibnu Taymiyya sai da ya gigice. To wannan a taƙaice takaitawa Ibnu Taymiyya kenan. Na yi wannan dogon ta'aliki ne kuma zan kafa hujja yanzu da littafin Ibnu Taymiyya ne, saboda waɗanda ba su san Ibnu Taymiyya ba sun fito sun ce wai Ibnu Taymiyya ma bai kawo wannan matsala a cikin littattafan shi ba. Wannan ta buɗe wa masu raddi ƙofa akan cewa dan babu a cikin littafin Ibnu Taymiyya sai ne.
To Ibnu Taymiyya ni a sani na shine malamin da ya fi shahara da wannan matsala ta ainihin koran aljani. Shi yasa yanzu za a yi maka karatu daga ainihin cikin littafin shi, insha Allah ta'ala, sai ka ji ainihin menene abin da shi Ibnu Taymiyya din ya faɗi dangane da ainihin waɗannan matsaloli. Dangane da matsala akan cewa shin ko aljani ko shaidani yana iya shiga jikin mutum ko kuwa baya iya shiga, an yi wa Ibnu Taymiyya irin wannan tambaya. Gashi a cikin wannan ainihin Majmu'ul Fatawa Kubra a cikin mujalladi na 24. Zan yi karatu daga cikin shafi na 276 zuwa 277. Bayan mai tambaya ya yi mishi tambaya da yake cewa shin ko shari'ar musulunci mai tsarki tana musun abubuwan da shaidanu suke yi na shafar mutum ko su buge shi ko kuma su shiga jikin shi su rinka wahalar da shi, kuma shin ko shari'ar musulunci ta zo da maganin irin waɗannan ta hanya ainihin da sunna ta zo da shi ta hanyar Alƙur'ani, kuma shin abubuwan da bokaye da yan bori suke yi shin yaya abin yake? Bayan yi mai wannan tambayar fa ajaba, sai Ibnu Taymiyya ya ba da ansa, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Wujudul jinni thabitun bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Ibnu Taymiyya ya ce aljanu dai littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da cewa akwai su. Wattifaqi salafil umma, kuma al'umman musulunci gaba ɗaya waɗanda suka gabata sun ainihin haɗu akan haka. Wa a'immatiha, haka limamai na musulunci sun haɗu ainihin akan haka. Waɗannan manya-manyan limamai na musulunci bayan da sahabbai da tabi'ai suka wuce, al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad, dukkaninsu sun haɗu akan wannan matsala. Dama yana daga cikin abubuwan da suka yi wa Ibnu Taymiyya sharri, suka ce wai Ibnu Taymiyya yana zagin malaman fiqh. Sai ga Ibnu Taymiyya ya littafi akan malaman fiqh, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga manya-manyan malamai ɗin nan. Ya ce malaman fiqh ba a zargin su, duk wanda ya zargi malaman fiqh ya halaka. Ya ce duk inda kaga sun saba wata sunna ko wata aya ta ainihin aya ta Alqur'ani, ya ce ka ba su ta'awili da cewa ko dai ya zama wannan ainihin hadisi bai zo musu ta hanyar da ya inganta ba, ko kuma hadisin ya zo musu amma ko kuma hadisin bai zo musu ba gaba ɗaya. Ya rinka kawo hanyoyin da za a bi a ɗauke zargi daga waɗannan manya-manyan malamai. Gashi wannan littafi, ka je ka neme shi, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Wannan Ibnu Taymiyya kenan. To haka zaka samu a yanzu sai a je a ce ai wani bai yarda da malamin fiqh ba, ai wani ba su yarda da malaman fiqh ba. Kana zuwa sai ka ga cewa waɗannan su ne ma suka san malaman fiqh tukuna. Ko mun fahimci wannan da kyau? To Ibnu Taymiyya dama wata ran aka zo aka tambaye shi, wai kai me aqidar ka? Ka san idan ka tsaya Alqur'ani da sunna, ka ki goyon bayan ɗariƙar kowa ko ƙungiyar kowa ko mazhaba kowa, sai aka tambaya wai kai me aqidar ka? Sai ce ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal hidayatu man lil hidayati yas'alu, isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabatu kulluhum li madhhabu wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'u, lakinnama as-siddiqu minhum afdalu. A taƙaice abin waɗannan masu wuce wanda ya kamata su samu ku rasu Allah.
Yabi in ka san zaka fita ka fita kawai, amma ba wanda zai tsallaka wuce a nan. Kuma mutum ya fita kai ya dawo.
Aka tambayi Ibnu Taymiyya game da aqidar shi, ya ce ya sa'ili an mazhabi, ya kai mai tambaya ta game da mazhabata, wa aqidati da aqidata. Yace ruziqal hidayatu man lil hidayati yas'alu, ya ce wanda duke roƙon Allah ya shiryar da shi, muna roƙon Allah ya azurta shi ya shiryar da shi. Sai ce isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari maganar gaskiya daga bakin wanda aka tambaya, wanda yake shine da haƙƙin magana ɗin. Yace la yansani anhu wa la yatabaddalu, me wannan magana ba zai kauce ba kuma ba zai canza abin da yake aqidar shi ya ce ba shikenan ba, aqidar shi zai bayyana. Yace hubbu sahabatu kulluhum li madhhabu, ya ce ni Ibnu Taymiyya ina son sahabban manzon Allah gaba ɗaya, wannan mazhaba ta kenan, ba dan Shi'a ba ne kenan.
Ibn Taymiyyah ya ce hubbu sahabatu kulluhum li mazhabu, ya ce son sahabban annabi dukkan su mazhabata ce. Ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ya ce yan gidan manzon Allah, matan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi, ya ce ina roƙon Allah saboda ƙaunarsu da nake Allah ya saka na aljanna. Shi Ibnu Taymiyyah bai ƙaunar mutan gidan manzon Allah kenan? To ƴan shi'a su daina yaudara ku da cewa wai ai su suna ƙaunar mutan gidan manzon Allah ne. Wani ahli sunna ƙwaya ɗaya kenan wurin zai daga hannu ya ce bai ƙaunar mutan gidan manzon Allah? Babu. To Ibnu Taymiyyah ya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu wa likullihim fadlun wa qadrun sati'u lakinna mas-siddiqu minhum afdalu. Yace kowa na da daraja cikin sahabban, kowa na da muƙami cikin sahabban, cikin ahlul baitin kowa na da muƙami na da daraja. Yace amma Abubakar Siddiq ya fi su daraja. Sannan me zaka ce game da Qur'ani? Yace wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu kama naqala tirazul awwal. Yace game da Qur'ani duk abin da ya zo cikin Alqur'ani yadda aka rawaito mana din ya ce na yarda. Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, ya ce kuma duk wata fassara in na yi sai in koma da ita zuwa ga wanda ainihin suka ɗauko wannan fassara. Wane ya fassara kaza, wane ne ya ce kaza, wane ne ya ce kaza, in ma dai kuskure ne to shi ya ɗauko da gare shi. To ƙarshe sai Ibnu Taymiya da ya gama bayyana aƙidar shi gaba ɗaya sai ya ce haza i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu fa in ittaba'ta fa muwaffaqun. Yace wannan ita ce aqidar al-Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbali da kuma ainihin al-Imam Abu Hanifa. Yace in ka bi wannan aqida Allah ya maka gamdakatar ka dace. Yace idan kuma ka kauce ka karkace daga wannan aqida fa ma alaika mu'awwalu, ya ce baka da makama a cikin musulunci. Saboda haka Ibnu Taymiya aqidar shi ɗaya da Imam Malik, aqidar shi ɗaya da Abu Hanifa, aqidar shi ɗaya da al-Imam Shafi'i, haka kuma da Imam Ahmad. Dan me za a ce Ibnu Taymiya bai ƙaunar malaman fiqh? Dan menene wasu za su rinka yawo da ainihin maganganu a cikin gari in kana karantar da sunna wai sai a ce baka goyon bayan malaman fiqh? Shin kuna nufin malaman fiqh ba sunna suka karantar ba? Duk wanda ya karantar da sunna sai a ce ya saba malaman fiqh? Allahumma kalla wala. Don wannan jafa'i ake wa malaman fiqh, ana kore sunna da gare su. Malaman fiqh na musulunci Ahlus sunna ne ko mutanen kirki ne. Kuma duk wani sharri da zaka yi ka bata wani mai da'awa akan sunna, wallahi an yi ya wuce amma ba a yi nasara ba, don haka kai a hankali. Allah ya shiryar da mu. To Ibnu Taymiya ya ce tabbas akwai aljanu, Qur'ani ya tabbatar da haka, hadisai sun tabbatar da haka, al'umma musulunci sun haɗu akan haka. Wa kadhalika dukhulul jinni fi badnil insan thabitun bi ittifaqi ahli sunna wal jama'a. Yace haka kuma aljani ya shiga cikin jikin mutum, wannan ya tabbata al'umman musulunci, shugabanni, limamai daga cikin limaman ahli sunna da jama'a duk sun ainihin tabbatar da haka. Sai Ibnu Taymiya ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Shi ma sai kafa hujja da wancan aya. Wa fi sahihi, Ibnu Taymiya ya ce kuma a cikin Bukhari, an Nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ash-shaytana yajri min ibni adama majra dam. Shaytan yana gudana a cikin jikin dan adam kamar yadda ainihin duk inda jini yake gudana. Gashi yanzu wannan aljani yake gaya mana cewa ya shiga jikin wannan yarinya. Ya ce in ya shiga jikin mutum kai, ya ce sai ya shiga ta iska kuma sai ya shiga ainihin jijiyoyin jikin shi. Gashi yanzu ai an faɗa yanzu wannan ba ƙasar ba ne ko? Wannan ido nawa ne? Ido 1000 ko nawa? Shi yasa abin da kullum ake cewa malamai su ji tsoron Allah, kada ka yi musu abin da yake tabbas ne za ka zo ka ji kunya. Sai su je su ce wai laya ce ake dannewa take magana. Ni ba dan izala ne, dan izala baya laya. Dan izala baya laya. Dan izala baya laya. Ko kuma a ce asiri ko tsafi. Ai baka yadda Qur'ani zai iya tirsasa aljani ya magana ba? Har magana da aljanu din yanzu za a kawo maka a rubuce insha Allah. Har magana da aljanu din. Allah ya shiryar da mu. To shine Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisi. Wa qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad ibn Hanbali Qultu li abi inna qauman yaquluna. Abdullahi dan gidan Ahmad dan Hanbal ya ce, na tambayi babana na ce, baba, mutane suna cewa innal jinniya la yadkhulu fi badil masru, wai aljani baya shiga jikin wanda ainihin ya buge. Faqala, sai Imamu Ahmad ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, ya na ƙarya suke yi. Wannan fatawar wa kenan? Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu ahli sunna, ɗaya cikin malaman fiqh. Yanzu wanda yake ƙaryata wannan abu, kamar yadda za mu zo mu karanta daga fatawar wani malami, ba yana ƙaryata Imamu Ahmad akan abin da ya faɗi ba ne? Sannan sai Imamu Ahmad ya ce, haza ya takallamu ala lisanihi, ya ce ga aljanin yana magana a bisa harshen mara lafiya. Ai wannan ba sai an ƙara sharhi ba ko? Gashi yanzu an gani. Ya ce haza, ha harfu tambihin, za ismu ishara mabniyun ala sukuni laysa lahu mahallu min al-i'rabi, yatakallamu fi'lun mudari'un marfu'un bi dhammatin zahira ala akhirih, wa huwa مرفوع لتجرده من النواصب والجوازم, وفاعله ضمير مستتر تقديره هو، أي الجني، على حرف جر وهو مبني على السكون لا محل له من الإعراب، لسان مجرور بإلى وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره وهو مضاف، والهاء مضاف إليه مجرور بالإضافة وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره وهو مضاف إليه. Abinda al-Imam Ahmad ya faɗi kenan, wai an yi maka li'irabin jumla ne. Ka san a larabci ana rikici akan matsala sai a ce a yi li'irabin ta. In aka yi li'irabi sai magana ta fito ko? An baka iya li'irabi ba za ka iya fasara. Baka iya li'irabi ba baka iya fasara har abada, sai an samu kuskure cikin fassara ka. Tunda za ka iya cewa wa qatala Dawudu Jalutu, baka san nahawu ba. Imam Shafi'i kuma ya ce annahawu, Imam Suyuti, annahawu wal lughatu haqqu man talab fa khudh min ar-rijali la min al-kutub. Yace da nahawu da larabci dole ne in kana neman ilimi sai ka koye su. Yace amma ka je gaban malamai su koya maka, kaka rigima ka ɗauki littafi. Ka san ka ɗau littafi ka ce za ka koyi ilimi akan haka sai ka yi ta Tomar Hakim. Tomar Hakim wani likita ne, sai ya karanta cikin Sahih Bukhari, lokacin ba a yi wa Sahih Bukhari wasali da ɗigo, sai ya karanta alhabbatu sauda shifa dawa'un min kulli da'in. Haka hadisin yake. Bakin algaribi, habbatu sauda, tana maganin kowace cuta. To babu wasali ba ɗigo, sai ya karanta alhayyatu sauda dawa'un min kulli da'in, bakin maciji na maganin kowace cuta. Sai ya tafi da waje ya samu bakin maciji ya zo ya jiƙa ya sha, sai ya kife sai ya mutu. To shine aka ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yudillu an sirat al-mustaqim, wanda ya ɗauki ilimi bai da malami sai ya ɓace daga kan hanya. Wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-jahl as-saqim. Yace so da yawa za ga mutum yana ta musun abubuwa kuma abin daidai ne, amma jahilci ya sababa mishi da wannan, ba malamai sai koya mishi addini ba. Shine sai ke cewa wa taltabisul umuru alayka hatta tasira adalla min Tumar Hakim. Yace sai al'amura su rikice maka in baka da malami sai ka bata fiye da Tumar Hakim. Ka san akwai wani mutum ba Hanafi, mutum mai bin mazhaba Hanafiya. A cikin mazhaba Hanafiya tsakuwar da zaka yi jifan shaidan sai ka wanke ta. To sai je sai ɗauki littafin su na fiqh na Hanafiya, babu wasali shi ma ba ɗigo, sai je sai karanta. Kun san daga baya aka da ana wasali ana ɗigo, da can ba a yi. To da shine sai karanta abin da ainihin ake cewa wa yustahabbu ghaslu hasil jimar, ana son a wanke tsakuwar jifan shaitan. Sai shi wannan ainihin bahanafi da ya je ba wasali ba ɗigo sai karanta wa yustahabbu ghaslu khisil himar, ana son wanke golan jaki. Ana aikin hajji sai aka ga malami yana tewa jaki tsarki. Akar makalla ma haza, sai ya ce wa yustahabbu ghaslu khisil himar, ai an ce mustahabbi ne ana aikin hajji a wa jaki tsarki. Me yasa? Ya ɗauki ilimi ba malami. To wallahi kai hankali, sai ka je malaman abu sun zauna sun koya maka, ka yi musu ladabi, ka girmama su, sai Allah ya baka ilimi, sai ya tofa albarka a ciki. An fahimci wannan da kyau ko jama'a? To abin da al-Imamu Ahmad ya faɗi kenan, ya ce haza ya takallamu ala Lisanihi, ga aljani yana magana a bisa harshen mara lafiya. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa hadha alladhi qalahu amrun mashhurun. Wannan magana da Imamu Ahmad ya faɗi magana ce shahararriya, kusan ko ina an san cewa aljani yana magana a bisa harshen mutum. Don tun da ai an riga an sani ga mutum zai faɗi, aje yana ta maganganu, harshen da aka san baya ji sai aje yana magana da wannan harshen. Yanzu a cikin makon nan akwai matar da muka zo muka ranar Lahadi ne ma, rana ita ranar da muka tashi nan, na je ina fara mata karatu, shikenan sai aljanna ta rikide, sai wani irin yare take ban san irin shi ba. Sai ni sauri sai na ɗauka a kaset, ca nake fulatanci ne. Ta yi ta surutu, ta ta surutu da wannan harshen, ban fahimci harshen ba. Da na ci gaba da karatu ita ma sai ta yi ta'awuzi da larabci, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ta ci gaba da karatun Qur'ani amma da harshen ta. Sai na ɗauka a ƙasar, na ɗauka fulatanci ne don ba na jin fulatanci. Wa in kuntu fulatiyan nasba, ko da a nasabance ba fulatani ne amma ba ni jin ko harafi. Sai na samu wani bafulatani na bashi, yasa ya je ce shi gaskiya bai fahimci abin da ke faɗi ba, yana jin ba fulatanci ba ne. To a yanzu haka dai mun rasa kowane irin yare ne. Da muka kori aljanna ta sake ta, na tambayi wannan mata, kina jin wani yare ne? Ta ce ba ta jin wani yare sam sai Hausa. Akwai wanda za a zo a samu, an samu aljani balarabi ya rinka larabci a bakin mata, ita kuma matar ko haza kitabun yana da wahala ta rubuta maka. To shine al-Imam Ibn Taymiyyah yake cewa wannan abu mashhuri ne, fa innahu yusri'u ar-rajula, don aljani yakan buge mutum, fa yatakallamu bi lisanihi, sai aljanin ya rinka magana da harshen wannan mutum, la yu'rafu ma'anahu, magana da yake ma ba a san ma'anarta ba. Wa yudrabu ala badnihi darban aziman law duriba bihi jamalun la uthira aw la athara bihi atharan aziman. Yace har a zo ana dukan mara lafiya, dukan yana karkewa a jikin aljani ne, wanda wannan duka da za a da dutse za a je ana duka haka ko kuma wani abu makamancin haka, da sai ainihin alamar dukan ta fito. Kana tashi mara lafiyan sai ka ji ya ce bai ji dukan ba. Jiya na yi wa wani aljani mari ya fi biyar a jikin wata mata, ya fi biyar da suka sake ta don an yi mata ne sai suka dawo mata. Da suka dawo mata ana zuwa aka fara karatu sai suka bayyana, kai ne wa shi ne wane, yaya aka yi, ai sun dawo ne, kun dawo me kuka zo yi? To sai duka kamar yadda za mu zo mu ci. To mari akalla ya fi biyar amma ya kai 10 insha Allah. Mari sosai ta rinka kibewa, yana kakari ya fita ya bata wuri. Za ka ɗaga ta ce yaya, ya kike jin jikin? Ta ce ba ta jin komai. Mari fa? Ta ce mari. Tana mamakin wai mari a ina kai mari? Ce in mari nan baki ji shafin nan ki ba. Marin yana ƙare a jikinsu ne, in an yi dukan jikinsu zai ƙare, don lokacin da ka fara karatu sai ainihin wannan aljani sai ya halarto. In ya halarto to duk ya are gaɓoɓin wannan mara lafiya ne. Sai idanuwan ka ga sun yi ɗayan abu huɗu, ko dai ka ga ya kakkafe idanuwan haka, ko kuma ka ga ya ɗau yatsun shi ya ɗora a idan, ko ka ga ya rufe idan haka, ko kuma ka ga yana kikkifta idanuwan haka, aljani ya halarto kenan sai ka fara magana da shi. To lokacin da duka da duk wani abu aljanin ne ainihin yake tare da mutum. To shine wasu in sun ji a ƙasar ɗin ba wai aljanin ne muke gani ba da ake cewa ainihin za a duke ka, a'a mara lafiyan za a daka, amma dukan yana karewa akan ainihin shi aljanin. Kana jin gashi yanzu ya ce saboda an doke shi ba zai dawo ba. To shine sai yake cewa wal masru'u ma hadha la yahissu bid darbi, ya ce shi wannan mutum wanda yake kwance bai da lafiya baya jin wannan duka. Wala bil kalami alladhi yaquluhu, kuma shi mara lafiyan baya jin maganganun da aljanin yake faɗi. Saboda haka so da dama zaka samu idan aka aje mutum a gaban mu sai mun mishi wa'azi. Ka taɓa zuwa wurin boka, ka taɓa zuwa wurin ɗan bori ko malamin tsubbu? In ya ce eh, sai mu ce to ka tuba ka bi Allah, sannan ainihin za mu maka karatu. To wani sai ya ɓoye mana, mun sami irin wannan ta ɓoye mana, kin taɓa zuwa wurin boka? Ta ce a'a. Saboda a matar ɗan izala a ce ta je wurin boka, ai kuma abin ya zama aibu ko? A to shine sai ainihin ta ƙi gaya mana. Ana fara karatu aljanin yana buge ta, shine sai ainihin suka yi bayani, suka ce su tara ne a tare da ita, yanzu ɗaya baya nan sai su uku, guda biyar kuma ta je wurin wata ƴar bori a Kabo mai suna Rakiya ta fitar mata da su. A shahid a nan shine ita ta ki gaya mana, amma ga aljanin ya faɗi a bakinta. Da suka sake ta ta wasake, sai na ce kin taɓa zuwa wurin yan bori? Sai ta sake cewa na ce to ai yanzu aljanin ya ce kin je wurin wata yar bori kaza kaza, kin yanka jan zakara, kin yi kaza, kin yi kaza. Sai ta sun da kai, na ce baki da gaskiya.
Wannan da kyau ko? Waɗannan al'amura jama'a, abin da ake nema da mumini sai ka sallama kawai. Shine sai ya ce wa kad yujirru masru'a, ya ce wani lokacin ma aljanin yakan rinka jan wannan ainihin mara lafiya, ya rinka ɗaukan shi yana bugawa da ƙasa ko makamantan haka, wa ghairul masru, da wanda ma ba ainihin yake cikin halin wannan bugewa ta aljani ba. Kai da ka riƙe aljanin ma, sai kai da ka riƙe mutumin, sai ga aljanin yana fusgashi yana tada kutare. Kana ga gashi yanzu mace can ta yunkura sai ta ɗaga. Wa yujirru al-busaq alladhi yajlisu alayhi, ya ce kuma sai kaga ainihin mara lafiyar yana jan ainihin keso ko tabarma ko shimfiɗa wanda yake akai. Wa yuhawwilu alati, sai kaga ainihin kayayyaki na ainihin ɗakin ko na wurin, sai ga cewa duk wannan mara lafiya aljanin ya sa ya bubbuge su. Wa yanqulu min makanin ila makanin, yana shurere ne daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan. Wa yajri ghairu zalika min al-umuri man shahadaha afadathu ilman daruriyan. Ibnu Taymiyya ya ce abubuwan da aljani yake yi a jikin mutum, wanda ya gani kam zai samu ilimi na tabbas na haƙiƙa. Yanzu dai in dai ba kwakwalwarka ta zama kwakwalwar kwamfuta ba, ma'ana za ta iya rikicewa daga baya, yana da wahala ka ji wani ya ce maka kuma ai aljani bai shiga jikin mutum. Gashi an yi a gaban ka ka gani. Ya ce wanda ya ga wannan abu, ya ce to ya samu ilimi na yaƙini. Bi annan natiqa ala lisanil insi wal muharrik li hadhihi al ajsam jinsun akar akhar ghairul insan. Ya ce za ka tabbatar da cewa harshen da yake magana, magana da ake a bisa harshen wannan mara lafiya ba wannan mutumin ba ne, motsin nan na kai da komowa ba wannan mutumin ba ne. To wane ne? Shine aljani. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa laysa fi a'immatil muslimina man yunkiru dukhul al-jinni fi badn al-masru' wa ghayrihi. Cikin limamai na musulunci babu wanda yake musun cewa aljani zai iya shiga jikin mutumin da ya make ko kuma jikin mutumin da bai make ba ma. Kana nan zaune, mai yiwa yanzu kana ganin lafiyar kalau, mai yiwa aljani na tare da kai. To cikin malaman musulunci ba wanda ke musun haka. Wa man ankara zalika, wanda ya musun cewa aljani na iya shiga jikin mutum, wadda'a anna shar'a yakzibu zalika, wai ya da'awa cewa shari'ar musulunci tana musun haka, wai shari'a bata yadda aljani zai iya shiga jikin mutum ba, faqad kadhaba ala shar. Ibn Taymiyya ya ce yayi wa shari'ar musulunci ƙarya. Wa laysa fil adillati shar'iyya ma yanfi zalika. Yace cikin dalilan da ake kafa hujja da su na shari'ar musulunci babu abin da ke kora haka. Alqur'ani bai kora haka ba, sunna bata kora haka ba, ijma'i bai kora haka ba, kiyasi bai kora haka ba. Dan haka ka ce wai aljani zai shiga cikin mutum, ba ka da dalili a cikin dalilai na shari'a, kuma mukabara ce da girman kai ainihin ta same ka. Wannan shine ainihin abin da Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya ya faɗi ainihin a cikin wannan littafi nashi Majmu'ul Fatawa Kubra. Ina fatan mun gane. Allah ya shiryar da mu. To wani sababi ne yake ja aljani ya shiga jikin mutum? Ai yana da kyau a tattauna wannan ko? Wani sababi ke ja aljani ya shiga jikin mutum? Kuma ta ina aljani yake shiga jikin mutum? Ibn Taymiyya yana da abin cewa hawa yau. Gashi a cikin wannan ne littafi nashi Majmu'ul Fatawar Kubra, cikin mujalladi na 19, a cikin shafi na 39 zuwa shafi na 40, Ibn Taymiyya ya ce: وإذا كان الجن أحياء عقلاء مأمورين منهيين لهم ثواب وعقاب، وقد أرسل إليهم النبي صلى الله عليه وسلم، فالواجب على المسلم أن يستعمل فيهم ما يستعمله في الإنس من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ibn Taymiyyah bayan ya gama magana dangane da tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne, kuma suna da hankali, kuma shari'a ta umarce su, ta hane su, suna da lada, suna da zunubi in sun yi abin da suka cancanci ɗayan biyun. Sai ya ce kuma shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko musu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to ya kai musulmi, idan ka fahimci haka, ka sani da cewa abin da yake wajibi a kanka kai musulmi, ka yi mu'amala da aljani kamar yadda kake mu'amala da mutum wajen umarni da kyakkyawan aiki da hana shi munanan ayyuka. Ma'ana aljani ya wa boka aiki, sai ka yi mishi wa'azi ya tuba ya bari, ka wa'azantar da shi kenan. Aljani yana ainihin cutar da mutane, sai kai ƙoƙarin ka raba shi da wannan ainihin waɗanda yake cutarwa, ka hana shi daga mugun aiki.
Aljanin nan musulmi ne amma baya sallah, sai ka umarce shi da ya rinka yin sallah. Aljanin nan kafiri ne, sai ka yi ƙoƙarin ka musuluntar da shi. Duk wanda yana daga cikin al'amuran da ake nema da kai da su. Wadda'awati ila Allah kama shara Allah wa rasuluhu, kuma ka kiraye su zuwa ga Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki da ma'aiki suka shar'anta. Ka kiraye su su zo su shiga addinin musulunci kama da ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda annabi ya kiraye su zuwa ga addini. Wa yu'amiluhum, kuma kai musulmi sai kai mu'amala da su aljanu din, idza ataddu bima yu'amilu bihi almu'taduna. Idan suka yi zalunci sai ka dubi wace hanya ake bi wa azzalumai, sai ka ainihin bi da su ta wannan hanya. Fa yadfa'u sawlahu bima yadfa'u sawlal ins, kamar yadda ka san kake tunkuɗa zaluncin mutane, haka kake tunkuɗa ainihin zaluncin da aljani yayi. In ka samu wani yana cutar wani ba, annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito yake cewa wajibi ne ka taimaki azzalimi da wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, wanda aka zalunta mun ji ya cancanta a taimake shi, wanda yake zalunci ya za a taimake shi? Sai manzan Allah ya ce ka hana shi yin zalunci. To aljani yana zalunta wannan, wajibi ka hana shi, kaga ka taimake shi. Wannan da ake zalunta kuma ka ainihin raba shi da zaluncin da ake mishi. Wa sar'uhum lil insi, sai Ibnu Taymiyya ya ce bigewar da aljanu suke wa mutane kad yakunu an shahawa wa hawa wa ishq kama yattafiqu lil insi ma'al insi. Dalili na farko kenan, aljani yakan shiga jikin mutum saboda yana sha'awar shi, ya ga ya mace yana sha'awar ta, ko ta ga saurayi tana sha'awar shi. Wani aljanin ma namiji ne, amma zai ga namiji mutum ya yi sha'awar ƙirar shi da lafiyar jikin shi, sai ya shiga da ya fitine shi. To sha'awar shi ko kuma begen shi ko kuma son zuciya kawai sai ta sa ainihin sai ya shige shi. Wa qad yatanakahu al-insu wal jinnu wa yuladu bainahuma waladun. Ibn Taymiyya ya ce ai aljanu da mutane sukan yi aure har kuma a samu zuriya, a samu 'ya'ya. Wa hadha kathiru ma'rufun, ya ce wannan abu yana da yawa, sananne ne. Wa kad dhakara ulama dhalika wa takallamu anhu, ya ce malamai sun faɗa haka kuma sun yi magana akai. Wa kariha aktharul ulama'i munakahatal jinni, ya ce sai dai mafi yawancin malamai sun ce makaruhi ne aljani ya auri mace ta mutum ko kuma mutum da ainihin wato auri a aljani namiji. Wannan shine dalili na farko da yasa aljani yakan shiga jikin mutum, shine ne yayi sha'awar ka ko yayi sha'awar. Na biyu ya ce wa qad yakunu wa huwa kathirun aw al-akthar an bughdin wa mujaza. Wani lokacin aljani yakan shiga mutum wanda shine yafi yawa, ya ce yakan shiga mutum saboda ainihin yana jin haushinka ko kuma yana tsammanin kayan mishi wani abu zai ɗau fansa. Misla an yi uziyahu ba'dul ins, kama a samu wani ainihin mutum ya cutar da shi. Kamar yaya cutarwa? Aw yazunnu annahum ya'tamidu azahu imma bi bawlin ala ba'dihim. Aljani ya tsammaci kana son ka cutar da shi ta hanyar kai mishi fitsari ko kai wasu daga cikin su fitsari, ko kuma ainihin ya tabbata din ka cutar da su. Wa imma bi sabbi ma'in har, ko dai ta wajen watsa musu ruwan zafi, baka sani ba sai ka zo ka watsar da ruwan zafi ko ruwan wanke-wanke. Su suna nan zaune, kai kuma baka ganin su, ka watsa musu, sai su ga cewa ka ainihin cutar da su, don haka sai su ɗau fansa sai su shige ka. Haka ta kan faru. Wa in kana al-insiyu la ya'rifu zalika, Ibnu Taymiyya ya ce ko da yake mutum zai yi haka ne akan bai sani ba. Wa fil jinni jahalun wa zulmun, ya ce aljanu dai a cikin su akwai jahilci da yawa kuma akwai zalunci. A cikin mutanen ma haka akwai zalunci, akwai jahilci a cikin aljanu, ba su cika karɓan uzuri ba. In kai musu abu kawai sai su ce sai sun ɗau fansa. Fa yu'aqibunahu bi akthara mimma yastahiqu, sai su yi mutum uquba fiye da abin da ya cancanta, sai su ta wahalshe shi. Na gaya muku, ina jin tun ranar muhadarar mu ta farko, akwai matar da muka zo mu ne mata ruka din, aka samu aljanin da ke tare da ita, ita wadda take ita ta jawo sauran a lokacin su biyar ne. A lokacin ta ce ta yi mata fitsari ne aka, shi yasa ta shiga jikinta. Shekara 30 bata bata ta yi fitsari ba, shekara 30 ba ta yin fitsari, amma jini na zuba daga farjinta, ga ta ta tsufa, ta ce a wuni sai jini ya fita kamar kwanan sha. Wannan jini kai ka san inda kai tsaye daga jikinta ne ai sai ta shine ta faɗi. Amma wani jini ne wanda yake su suka san daga inda suke ingizo shi don su bata mata ibada. To kaga fitsari ne ta yi, ita bata san suna wurin ba, amma da a ce ta yi wannan addu'a, kana jin yanzu abin da aljanni yake gaya mana, ai duk abubuwan da aka faɗi gashi wannan aljanni ya faɗi da kanshi. Da a Ce ta yi wannan addu'a, bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, Allah ka tsare ni daga shedanu maza da mata. Dukkaninsu suka ce so da dama suke gaya mana, suka ce ko su fice daga bayin, ko su toshe kunnensu, ko su juya fuskar su su ba mutum wuri sai ya gama buƙatar su, sai ya gama buƙatar shi sannan ya fito. Ai yanzu kowa ya gane falalar zikirorin nan da suka zo daga Annabi ko sallallahu alaihi wasallam. Wa kad yakunu an abathin minhum wa sharrin bi mithli sufaha'il ins. Yace wani lokacin aljanu kuma sukan shiga mutum, dalili na uku kenan, saboda kawai suna nufin su yi wasa da kai. Yadda ka san mutum ke ɗaura wa biri igiya a Kwankwaso yana wasa da kawai, sai ganka sai sha'awarka, sai maki ka, sai koma gefe guda yana dariya, kawai shi abin da yake sha'awa ke. To ka ji ɗayan waɗannan dalilai waɗanda ainihin aljani yakan ainihin shiga jikin mutum. Ina fatan mun gane wannan. Wannan kenan. Bayan abin da Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah ya faɗi, ga ainihin wannan littafi wanda yake na Bin Baz ne, wanda yake yana magana akan idahul haqq fi dukhul al-jinni fil ins aw fil insi war radd ala man ankara zalika. Bayyana gaskiya game da cewa aljani yakan shiga jikin mutum da kuma mai da martani ga waɗanda suke musun haka. Gashi an saka shi a cikin wannan littafi Hukumus Sihir wal Kahana. To ba wai bahasin da Bin Baz ya zan karanto ba, saboda Bin Baz yana daga cikin masu yin ruka a ƙasar Saudi Arabia, dattijan malami ne, ya kai kamar shekaru 80 a duniya, amma makaho ne, idanun shi ba sa gani, amma Allah ya buɗe zuciya. Bin Baz ya yi wata mata ruka, yi magana da aljanin, wanda aljanin Indiya ne amma yana bin addinin Budiyya. Ya wa'azantar da shi da sauransu, sai jaridar ƙasar Saudi Arabia sai ta buga. Sai aka samu wani malami Banzawi sai musu ya ce ya za a yi aljani ma ya shiga jikin mutum, wai yaya ma za a yi aljani ya ainihin yi magana a bakin mutum? Ya ƙaryata Bin Baz akan wannan magana. Shi yasa ba mu ji zafi ba da waɗannan suka zo suka ƙaryata. Mun san cewa ba su karatu ba ne kawai, don da sun yi karatu, yaya aka yi wannan littafin ba san shi ba na Ibn Taymiyyah? Jama'a, wannan littafi na Ibn Taymiyyah ya aka yi ba san shi ba? Mujalladi 37. To ƙarshe sai Bin Baz ya ce tambihun, ga faɗakarwa. قد دل ما ذكرنا من الأحاديث الصحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن كلام أهل العلم على أن مخاطبة الجني. Bin Baz ya ce dalilan da muka kawo na hadisai ingantattu waɗanda suka gabata da maganganu na malamai akan cewa magana da aljani wa wa'azihi, da yi mishi wa'azi, wa tazkirihi, da kuma ainihin tunasashe shi, wa da'awatihi lil islam, da kuma kiran aljani din zuwa ga addinin musulunci, wa ijabatihi ila zalika, da kuma cewa aljani din in an kiraye shi zuwa ga addinin musulunci yakan amsa, laisa mukhalifan lima dalla alaihi qawluhu ta'ala an Sulaiman alaihi salam. Yace bai saba magana da Allah madaukakin sarki ya faɗi game da Annabi Sulaiman ba. Annabi Sulaiman ya ce rabbi ghafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, kai mini gafara. Haka Annabi Sulaiman ya ce, kuma ka bani wani irin mulki wanda wani bayana ba zai sake samun shi ba. Wannan aya na daga cikin ayoyin da wasu take ruɗa su, suke kafa hujja da ita cewa yaya za a yi wani magana da aljani bayan mu'jiza ce ga Annabi Sulaiman. To baka fahimci Alqur'ani ba ne, sai ka je kai karatu. Abinda Alqur'ani yake cewa, Annabi Sulaiman ya ce wa habli mulkan, wannan na kira ya kawo shi, ya ce ka bani wani irin mulki, kamar kana fassara Bahaushe ka ce ka bani wani irin katafaren mulki wanda wani ba zai sake samun irin shi ba. Wanda ya zo ya magana da aljani bai saba wannan ka'ida ba, don bai samu mulki irin na Annabi Suleiman ba. Annabi Suleiman yana magana irin mulkin da ka bani, ina mulkar mutane, ina mulkar aljanu, ina magana da tururuwa, ina magana da tsuntsaye. Waɗannan irin mulkin to kakka sake tara wani haka sai ni kaɗai. Wannan ba zai hana Allah ya ba wani ɓangare daga wannan ainihin ilimin ba. Amma gaba ɗayan wannan mu'jiza ita ce wani ba zai sake samun irinta ba, amma wani ɓangare na wannan fa za a iya samu. Ina muka fahimci wannan? Ai Annabi Suleiman yana magana da tsuntsaye ko? Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa tsairi, ya ce ya ku jama'a, Allah ya sanar shi yadda ake magana da tsuntsaye. To wannan ba mu'jiza ce ga Annabi Suleiman ba? Ba a magana da aku kuturu? Ba a magana da aku? To dan me ka shiga cikin mulkin Suleiman? Kai ma an haka ne. Kuma shine Allah ya hore mai magana da tsuntsaye ba? To yaya ake kai kuma kake magana da aku yana zagin ka kana zagin shi? Kuma ai To saboda haka mulkin Annabi Sulaiman gaba ɗaya wani ba zai iya samun shi ba, wannan Allah ya wa Sulaiman wannan baiwa da alkawari. Amma wani ɓangare, magana da aljani, sarrafa aljani ka doke shi, duk waɗannan abubuwan gashi nan ainihin suna faruwa. Qur'ani ya tabbatar, hadisai kuma waƙi ya tabbatar. Yau ma gashi abin ya faru an gani. Sai ainihin Sheikh Abdulaziz bin Baz yake cewa wa hakaza amruhu bil ma'ruf wa nahyihi anil munkar wa darbihi idan tana min al khuruj. Yace haka umarnin aljani da yin kyakkyawan aiki da hana shi daga mummunan aiki, ya ce duk wannan bai saba shari'a ba. Yace da kuma dukan aljani din in ya ki fita, don wani in ya ki fita sai ka yi duka. Ibn Taymiyyah a cikin wannan ainihin littafi na almajirin shi At-Tibbun Nabawi ko kuma Az-Zadul Ma'ad, Ibn Qayyim ya ce akan kawo Ibn Taymiyyah marasa lafiya. Idan aka kawo marasa lafiyan nan, Ibn Taymiyyah ya zo ya fara karatu, aka fara magana da wannan aljani, sai aka yi magana da wani aljani mugu, sai ya ce shi ba zai fita ba. Me yasa? Ya ce ina son shi ne. Ya ce ka fita ka bashi, ya ce ba zai fita ba. Sai Ibn Taymiyyah ya kama kunnen mara lafiyan sai ya karanta afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Sai aljani ya ce na'am. Yanzu nan kuna tsammanin mun halicce ku dan wasa ne ko kuma ba za ku koma gare mu ba? Ayar abin da take cewa kenan. Sai aljani ya ce eh. Sai Ibn Taymiyyah ya sa aka kama mai muciya, aka rirke mara lafiyan, ya ce ya rinka dukan wuyan wannan mara lafiya, aljanin yana ihu. Ya ce duk mutanen da ke wurin sai da suka tabbatar da cewa wannan mara lafiya ya mutu. Ya ce dan shi kanshi da yake dukan sai da hannun shi ya saki. Da aka kori aljanin ya fita, aka tashi wannan mara lafiya, aka ce yaya? Sai ce wanda ya kawo shi nan wurin malam. Aka ce kai duk wannan dukan da aka yi maka baka ji ba? Ya ce me ne malam yake duka? Bai san dukan da aka yi ba. Gashi a nan cikin wannan littafi na Ibn al-Qayyim ya kawo wannan. Haka Ibn al-Muflih ya kawo a cikin littafin shi al-Furuq, shi ma almajirin Ibn Taymiyyah ne. Duk a gabansa ake suna gani, shine suke bayyana haka. Idan zafin aqida kake fama da ita, Ibn al-Qayyim ya, Ibn Taymiyyah ya fika. Amma su bambancin shine su sun yi karatu ne a natsa suke bin abubuwa. Nan mun yi magana dangane da matsala akan haɗin kai, har da rubutun wasiƙa wasu hankalin su ya tashi, wai a ƙara sharhi. Wai waɗannan bayanan da aka yi su tunda ba a ce wani kafiri ba wani ɗan wuta bai musu ba. Eh, ma'ana kenan in ba haka ba duk musulmin da ya halarci wannan muhadara a nan, bayanan da muka yi muna nan da ƙasar na bidiyo da na talabijin da na rikoda ba. Duk bayanan da aka yi, duk me aka jawo hankalin musulmi, an ce dukkanin musulmi sun rarrabu saboda sharrin da shaitan ya yi kuma ta hanyar ainihin wasu malamai. Aka ce, na ce ba haka salaf suke addini ba, haka sahabbai suke addini ba. Yanzu nan sahabi za ku yi muƙabala da shi akan kaza ya ce bai yarda ba, amma an ka wuce sallah sai ya bi ka. Abdullahi bin Mas'ud da suka isa garin Makka aikin hajji lokacin Usman shine khalifa, da suka je sai Usman ya ce zai cika sallah, sai Ibn Mas'ud ya ce a'a ai mu matafiya ne. Sai Usman ya ce ai mun zo garinmu, wanda ya dawo garinsu sai ya cika sallah. Sai shi Ibn Mas'ud ya ce a'a ko da garinmu ne, amma tunda mun bar garin yanzu mun zo aikin hajji ne za mu yi kasuru. Ya ce dan annabi ya fi mu matsayi a garin nan, amma da ya zo kasuru ya. Saboda sai da Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillum bi hadha albalad wa walidin wa ma walad. Sai da Allah ya rantse da cewa annabi mutumin Makka ne, amma da ya zo kasuru yayi. Ibn Mas'ud ya gama kawo hujjojin shi, Usman ya ce a'a. Da Usman ya wuce zai limanci kuma sai Ibn Mas'ud ya bi shi. Sai kuma jama'a ka ga gulma, a ka ce kuma ba kyau ya ka bi shi? Ya ce eh, al-khilafu sharrun kulluhu, saɓani dukkan shi sharri ne. To idan wannan rarrabuwa shine alheri gare ku, ku je ku ci gaba da yi. Amma ni dai na ce sharri ne. Wannan rarrabuwa duk ƙungiyoyin ƙasar nan ba ƙungiyar da bata rabu ba, wallahi sharri ne ga addinin musulunci. Amma in ku kuna ganin alheri ne gare ku, ku je ku ci gaba da yi. Amma mu a wurinmu, mu muna addini ne na musulunci, kuma muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne a bisa fahimtar su. Don ka san shi karatu bayan ka kalle shi sai ka kalli su salaf ya suka yi, annabi yaya yayi, sahabbai yaya suka yi. To shin haka annabi da sahabbai suka yi irin wannan baragada? Dan uwanka musulmi sunni ya bata maka rai sai ka ce kada a bi shi sallah. Ba haka annabi ba, ahli sunna na farko ba haka suka yi ba. To haka sai Ibnu Taymiyyah suka yi, ba irin wannan baragada suka yi ba, karatu suka tsaya suka yi. Saboda haka ku a wurin ku abin da kuka saba, in an zo karatu kowa a saka shi a wuta, kowa a ce kafiri. Idan aka gama kuma ƙarshe shi ne wannan shi ma tawagar shi ta rabu, shi ma a ce kafiri ne. Mu mun ce wannan illa ne. Kowace ƙungiya tana da aibunta, a dawo a gyara. Kowace ƙungiya ce bata rabu ba.
Duk ƙungiyar da ka koma wancan ɓangaren zai ce kai kafiri ne. Ko akwai? Ku yi haƙuri, na san wannan magana tana ƙara tafasa wani rai ne, bari a wuce. Allah ya kiyaye. In kuka yi karatu kuka gane yadda aqidar salaf take, wallahi za ku zo ku yi istighfari. Allah, in kuka gane mazhabin da salaf suke bi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, wallahi Imamu Malik khalifa sarki aka naɗa musu fasiki azzalimi. Imam Malik ya ce ba za mu yi mubaya'a ba, kuma ya ce wa jama'a kada su yi mubaya'a. Duk Madina ana saurare, ana jin maganar Imam Malik. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya kara mishi yarda, ya ce bai halatta a je a yi wannan shugaba mubaya'a ba. Aka rinka taso mutane da ƙarfin siya, sai a kawo ka gaban sarki, dole ka kama hannun shi ka ce kayi mubaya'a, da sharaɗin in ka warware mubaya'a matarka ta saku. Ka ji wani alaƙaƙai. Imamu Malik ya ce duk ku je ku yi mubaya'a akan tilas, ya ce matarku bata saku ba, ya ce saboda sakin tilas ba saki ba ne. Ya ce ku yi kuma a zo a warware. Sai aka ce Imamu Malik kai zaka saba wa gwamnati? Ya ce eh, ba gwamnati yake sabawa ba, yana tsoron ne ya saba wa Allah, shi yasa ba zai yarda a yi mubaya'a ga fasiki ba. Da an riga an yi ne fasikancin shi ya bayyana, to shikenan, amma ba a yi ba ya bayyana fasiki ne, dan me za a yi mishi mubaya'a? Suka kama Imam Malik suka yi mishi duka har sai da hannun shi ya kage. Wannan magana tana nan a cikin wancan littafi da na faɗi, al-intiqa fi fada'il thalathati al-fuqaha na Ibn Abdul Barri an-Namari. Da hannun shi ya kage shine ya tashi sallah wata ran sai ya saki hannun shi a sallah, da ya idan sai almajirai suka ce dan me? Sai ya ce ai sarki ne ya doke ni ya raunana mana hannu, shi yasa bana iya rikewa. Saboda ka san Imam Malik bai taɓa sakin hannu a sallah ba, in baka san wannan baka sani daga yau. Imam Malik bai taɓa sakin hannu, yana nan a cikin littafin At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid na Ibn Abdul Barri an-Namari, sharhin Muwatta ne wanda shine ɗaya wanda babu kamar shi. Ibn Abdul Barri ya ce tunda Imam Malik yake bai taɓa sakin hannu a sallah ba sai wannan larura da ta sa. Imam Malik sanda aka mai wannan duka bai da almajirai ne? Yana da almajirai. Duk Madina in ya ce ku fito a je a wa sarkin nan juyin mulki za su fito, amma bai ce ba saboda an kalli in aka yi haka mutum nawa za a kashe, babu hakkinsu. Sai ya haƙura shi kaɗai dan an cutar da shi shikenan. Amma kai yanzu ko hulaka aka taɓa sai ka ce a je a tashi hankali. Haka ake yin salafiyanci, haƙuri ake yi da abubuwa. Duk abin da aka ga babu maslaha a ciki sai a bashi saboda gyara ake so. Amma mutane sun fi son wannan rarrabuwa. Kuna ganin yadda rarrabuwa suke yi fa. Na buga muku misali, a cikin mu 'yan izala akwai waɗanda ba sa bin wasu sallah. Ko wannan abu zai yi wa ƙaryata ne? To wannan alheri ne? Duk abubuwan da ɓangarorin suka yi bai kai kafirci ba, saboda haka a ka'idar salaf kowa zai ci gaba da bin kowa sallah. Wane ya kawo wata fahimta wadda ban yarda da ita ba, ko wane ya yi kaza ya yi kaza, duk wannan abin da ya tunda bai kai kafirci ba sai mu ci gaba da bin shi har muna nan muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana shi. Duk wani wanda zaka tuhuma da fasikanci a yanzu yana shugabanci cikin waɗannan ƙungiyoyin da ake magana bai kai fa laifin Hajjaji ba, amma sahabbai suna bin shi. Kafi sahabbai taka tsantsan ne game da addini. Duk an buga misali akan waɗannan, an kawo hujja. Ka je ka duba sharh Aqidatu Tahawiyya, Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, baka je ka duba har wasiƙa wasu suka rubuto guda haka. To dan aiken wasiƙar shine sai na ce ya gaya min makasudin wasiƙar. Ya kwana kwana, na ce a faɗi. Da ya faɗa shine na ce to ko abin da kuke so duk a ce duk inda ɗan bidi'a yake ya zama kafiri. Na ce to ba haka addini yake ba, ba duk bidi'a ce take mai da mutum kafirci ba. Ka je ka karanta littafin Al-Ba'ith ala Inkar al-Bid'a na Abu Shama da kuma littafin Al-Bid'a wan Nahyu Anha na Ibn Waddah Al-Qurtubi. Waɗannan littafan ka je ka karanta kai ba maliki, za ka ga cikakken bayani dangane da bid'a. Duk baki ɗayan ka gama ka je ka ɗauki littafin Al-I'tisam na Al-Imam Shatibi da Al-Muwafaqat fi Usul al-Ahkam. Duk ka je ka karanta za ka ga abin da ake kira bid'a da karkasuwarta, da wadda take kafirta mutum da wadda ba ta kafirta mutum. Sai na ce in ka ce duk inda ɗan bid'a yake ya zama kafiri, na ce matso kusa. Yana daga wajen ɗaki ne, na ce matso. Da ya shigo sai na ga gemun shi a share. Na ce baka da gemu, gemu haramun ne a aske shi, kai kuma ka aske, bid'a ce muharrama bi ijma'il ulama, haka Dan Fodiyo ya faɗi cikin Ihya'us Sunna. Sai ce ai bai fito mishi ba ne. To sai dai mishi abin da suke din ba dai kwakula ba ne, wai sai dai an rataya maka. Na ce matso dai, sai na ga wandon shi ya wuce idan kafa. Na ce to nan kuma fa yaya aka yi? A jiya muka yi wannan da almuru, wannan shi na ce manzon Allah ya ce duk wanda tufafin shi ya wuce idan kafa, daga nan idan kafan zuwa ƙasa, to wuta zai shiga.
Na ce saboda haka kaga a lazimin abin da kai kake so ɗin nan a faɗa cewa duk inda ɗan bidi'a yake kafiri ne, kaga in aka ɗauko wannan lazimin aka rataya maka ba za a bi ka sallah ba. Na ce amma mu ba za mu yi maka haka ba. An fahimci wannan da kyau jama'a? Saboda haka ƴan uwana ɗalibai a tashi a yi karatu. Wallahi kar ka ruɗi kanka, za ka yi mamaki. Allah ya shiryar da mu. To Abdulaziz bin Baz duk ya kawo waɗannan maganganu gaba ɗaya tun daga shafi na 53 har zuwa 54. Ƙarshe addu'ar da yake yi ne dangane da wannan mas'ala shine nake son in karanto mana. Sai bin Baz yake cewa wa haka za kalamu ahli ilmi wa arju an yakuna fi ma zakarnahu kifaya wa muqni' li talib al-haqq. Yace muna fatan abubuwan da muka faɗi sun gamsar da waɗanda suke ɗalibai ne masu neman gaskiya. Wa as'alullah bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yuwaffiqana wa sa'iral muslimina lil fiqh fi ad-din wa thibat alayhi. Yace ina roƙon Allah, Allah ya fahimtar da mu addini, Allah ya tabbatar da mu akan shi mu da sauran musulmi. Wa an yamunna alaina jami'an bi isabati al-haqq fil aqwali wal a'mal. Yace Allah ya datar da mu mu bi gaskiya wajen maganganunmu da ayyukanmu. Wa an yu'izana wa jami'al muslimina min al-qawli alayhi bighairi ilmin. Yace Allah ya tsare mu da mu da sauran musulmi baki ɗaya daga magana mu danganta ga Allah ba tare da ilimi ba, wa min inkari ma lam nuhit bihi ilma, kuma Allah ya raba mu da inkari ko faɗa akan abin da ilimin mu bai kai gare shi ba. Duk waɗanda suke faɗa akan waɗannan al'amura, in ka samu mutum tsakaninka da Allah, a ina ka karanta an ce ba a magana da aljanni? Wanda ya ƙoƙarin cikin su shine sai ya kawo maka Nurul Albabi na Dan Fodiyo. Da ka yi karatu da ka san abin da Dan Fodiyo yake nufi, saboda Dan Fodiyo yana yin wannan ruƙa din. Dan Fodiyo yana yi kuma zai ce kafirci. Shi yasa in ka yi karatu sai ka binciki tarihin malamai. Dan Fodiyo yana yi dan har babu ya ware na ruƙa a cikin Ihya'us Sunna. Ya ware abin da yake sunna na ruƙa, ya ware abin da yake bid'a. Da ya zo cikin littafin shi Nurul Albab sai ya ce maganganu da aljanu da wasu ke da wasu ne, ya ce wannan kafirci ne da bokaye da yan bori yake. Amma in ya ce kafirci ne umuman, to yaya ake shi yana yin ruƙa shi Dan Fodiyo zai kafirta kanshi? To kai in an yi maganganu ba za ka rinka haɗawa kana ware abin da yake daidai ba, kullum kai shigo haka ke nema? Abdulaziz bin Baz ya ce Allah ya raba mu da magana da ba mu ji ba mu gani ba. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsani. Shine addu'ar da ya a cikin wannan littafi. Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz kenan. A takaicen takaitawa abin da ainihin shi bin Baz ya faɗi kenan. Ina fatan mun gane. Ƙarshe zan cike mana da magana guda ɗaya wadda ainihin ita ce ta fi tayarwa da mutane hankali, magana da aljanu da aka ce ko? Amma kafin mu kawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, don akwai babi da za mu zo wuri za mu tattauna matsala akan yadda annabi yake yi da kuma yadda annabi yake magana da aljanu din. Kuma sai ka samu matsala tana nan birji sai kin tafai, to yaya aka yi ne? Ana mutane sun kwanta ba sa karatu. To gashi a cikin wannan dai Majmu'ul Fatawa a cikin mujalladi ta 24 shafi na 282, Ibn Taymiya ya ce faslun wa amma kaunuhu lam yatabayyan lahu kayfiyatul jinni wa maqalatuhum bi adami ilmihi. Ibn Taymiya ne aka rubuto mishi tambaya, ga wani malami ya ce shi fa bai san yadda za a ce wai ana magana da aljani, irin wannan yadda suke musu din shine aka yi Ibn Taymiya. Ibn Taymiya ya ce amma kasancewar wai shi wannan mutum ya ce bai san yadda ainihin aljanu suke ba, bai san yadda ainihin za a ce ana magana da su ba, bi adami ilmihi, saboda rashin ilimin shi, lam yunkir wujuduhum. Yace da farko dai bai kamata ba tukuna yayi musu akan cewa akwai aljanu, iz wujuduhum thabitun bi turuqin kathira. Yace domin kasancewa aljanu akwai su ya tabbata ta hanyoyi daban-daban. Ghairi dilalatil kitabi was sunna, ya ce banda ma dalilai na Alqur'ani da sunna, dalilai ma na hankali da kuma na hissu, na gani da mushahada sun tabbatar da cewa al'amarin akwai shi. Sai ce fa inna minan nasi man ra'ahu, ya ce don daga cikin mutane akwai wanda suke ganin aljanu. Me yawa kai ma ka taba gani baka sani. Abinda Allah ya ce mana shine innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu.
Allah ya ce shedan da shi da zuriyar shi aljanu suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. Ma'ana su suna ganin ku a surar ku ta halittar mutane, amma ku ba za ku iya ganin su a cikin surar su ta halittar aljanu ba. Abinda Qur'ani ya nuna mana kenan. Amma za ka iya ganin aljani a surar shi ta mutum. Gashi yanzu wani aljanin ya faɗi, zai iya rikida ya zama wani abin ka gan shi. Har fatauci da hulɗa ta yau da kullum duk ana yi da su, suna rikida su zama haka. Mun gane wannan ko? Ya ce to daga cikin mutane akwai waɗanda suke ganin aljanu. Wa fihim man ra'a man ra'ahu. Ya ce daga cikin mutane kuma akwai wanda ya ga wanda ya ga aljani. In kai baka taba gani ba, mai yiwuwa ka taba ganin wanda ya ga aljani. Wa sabata zalika indahu bil khabari wal yaqin. Kuma ya ce wannan abu ya tabbata a wurin wanda ya gani ta hanyar ko dai ya zama an ba shi labari kuma labarin da ya zama ya tabbata. Wa minan nasi, Ibn Taymiyya ya ce daga cikin mutane man kallamahum, akwai wanda yake magana da aljani, wa kallamuhu, kuma aljanu na magana da shi. Gashi a cikin wannan littafin fa karatu ake yi. Littafin Ibn Taymiyya ne. Ina waɗanda suka ce wai Ibn Taymiyya ma bai san wannan matsala ba? Yace wa minan nasi man kallamahum, daga cikin mutane akwai wanda yake magana da aljanu, wa kallamuhu, kuma aljanu suke magana da shi. Wa minan nasi man ya'muruhum wa yanhahum. Daga cikin mutane akwai wanda yake ainihin umarni kuma ya hana aljanu daga wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. Wa ya tasarrafu fihim, akwai wanda yake sarrafa aljanu yadda yake so. Allah ya hore mishi. Ka kama aljani ka lakaɗa mishi duka ya tuba ya fita ya ba da wuri kuma bai sake dawowa. Ka umarce shi cewa in ya fita ga inda kake son ya tafi, ko kuma in ya zo fita din ga ta inda zai fita, ka sarrafa shi. Wannan horewa ce ta Allah wadda yakan yi wa wasu bayin shi. Kuma akwai ainihin ba da kai da su aljanu sukan yi wa bokaye da 'yan bori da 'yan sihiri bayan sun mai da su kafirai. Duk yana faruwa ta ɗayan hanyoyin biyu. Ya ce wa hadha yakunu li salihina wa ghairi salihina. Ya ce wannan yana faruwa ga mutanen kirki da waɗanda suke ba mutanen kirki ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? 'Yan bori suna magana da aljanu, amma kafin ɗan bori ya magana da aljani tukuna sai ya mishi wani abu wanda ya mai da shi kafiri. Ina fatan idan mun samu dama, don daga yau saboda akwai wani taro da aka ce za a gabatar a wannan ɗaki da ke malamai suna fitowa suna cewa wai istinbati ake, wai laya ake dannewa. Ka yi a hankali da kanka wallahi. Abin da muke gaya maka kenan. Don yanzu aljanin, bari ku ji takardun da aljanin suke. Idan ka kasance mai ƙaryata wannan matsalar, sai aljanin sai su je su buge ka. Haka ya faru a makon nan da ya wuce. Wannan an tashi lacca, ana gama lacca kawai da ya tashi sai ya ce duk wannan ƙarya ne. Yana zuwa kawai sai ya haɗu da wannan larura. Ga Malam Umar shi mai ruƙa ya fitar mai da aljanin, gashi gashi a baya. Aljanin na saki sai ya ce a kawo shi wurin Malam Awal ya roƙi gafara. Ga Malam Umar. A wurin Allah za ka roƙi gafara. Yake da aljanna da wuta. Abin da ake so, kar ka ƙaryata abin da baka sani ba. Abin da Allah ya zargi kafirai kenan, ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi. Kafirai sun ƙaryata abin da ilimin su bai kai ba. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ba daidai ba ne. Kuma mu muke wa'azi muna hana mutane zuwa wurin bokaye da yan bori. Wace hanya ce za mu raba su da wannan larura tasu? Sai mutum ya zo sai a ce mishi larura ce ta wurin yan bori. Wallahi a cikin addinin musulunci na bincika babu wata cuta da ta halatta maka da ka je wurin ɗan bori ko kuma ka kauce hanya. Duk cutar da ka sani akwai magani, in wani bai sani ba wani ya sani. Amma babu cutar da Allah ya halatta maka da ka tafi ka nemi ainihin magani a hanyar da ta karkace. Babu. Yanzu da ba bokaye sun sha kashe mutane akan wannan larura ba, da yan bori da yan sihiri. Yaya ba ku tashi kun buɗe bokaye wuta ba? Yaya za a zo a karanta Qur'ani, mu'jiza da karama ta Alqur'ani ta bayyana, ku ce bokanci? Ku je ku yi karatu ku iya bambance tsakanin Qur'ani da bokanci, in ba haka ba za ku shiga uku. Amma Qur'ani ai ya isa duk abin da ainihin ake nema na karama da mu'jiza. Allah ya ce awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Qur'ani bai ishe su aya ba da suke cewa a zo musu da aya gashi ana karanta musu shi safe da yamma. Ai Qur'ani ya ishe aya ko? Duk abin da kake nema akwai shi a cikin Alqur'ani, sai dai in baka sani baka tafi makaranta. Akwai baturen ƙasar Faransa mai suna Professor Maurice Bucaille. Wannan professor malami ne wanda ya kware akan harkoki na ilimi na ainihin yanayi da rayuwa.
Ya ce ya gwada dukkanin ainihin littattafai da Allah ya saukar da Attaura da Injila, Old and the New Testament da Ƙur'ani, ya gwada a ƙarƙashin ilimin shi na kimiyya gaba ɗaya, sai ga Bible yana saba wa wannan ilimi nashi, amma kuma Ƙur'ani yana tabbatar da wannan ilimin nashi. Misali ɗaya da ya buga, ya ce ya gano a cikin ilimin shi na kimiyya cewa sama da ƙasa da a manna suke, sai suka fashe, wannan te sama, wannan te ƙasa, sai wani hayaƙi ya bayyana ya fito ciki. Ya ce da ya karanta Ƙur'ani sai ya ji Allah yana cewa awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma. Ina da ƙasar ɗin shi kuma ina da littafan shi. Maurice Bucaille, professor ne mutumin ƙasar Faransa, yana karanta Allah Maɗaukakin sarki ya ce wai shin kafirai ba su ga cewa da sama da ƙasa a manna suke ba ne, sai muka tsaga su, sannan waje alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya rayuwar komai ta zama a ƙarƙashin ruwa. To professor ne ya buga ya tabbatar da ainihin cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Kuma ya ku musulmi, albishirinku, yanzu likitoci kafirai ba ma musulmi ba sun buga sun tabbatar da cewa ashe gaskiya ne aljani yana shiga jikin mutum. Kuma sun gano cewa in banda Ƙur'ani babu wata hanya da za a raba mutum da shi. Shi yasa sai suka waro ayoyin da suke bugun aljani din, sai aka zuba su a kwamfuta, ana zuwar musu da mutum asibiti. Idan ainihin suka buga suka buga aka caji ƙwaƙwalwa duk aka caji komai, aka tabbatar da cewa aljani ne, sai su saka shi a wannan ɗakin, sai su buɗe karatun Ƙur'anin su kulle shi, da kanshi zai warke ya buɗe. Kafirai sun san mu'jizar Qur'ani, ko kuna nan kuna cewa asiri ake, laya ake dannewa. Ba za ku yi kanku faɗa ba, ku je ku yi ilimi. Kafirai suna ta bincike game da addinin musulunci, ko kun kwanta. Wannan program din yana nan har ƙasar nan ya iso. Idan ya bayyana za ku ji insha Allah ta'ala, amma a ƙasar Turai sun daɗe suna yi. Qur'ani suka ainihin cire wasu ayoyi da suka san suna naushin aljani sosai, sai suka zuba a kwamfuta, sai aka yi ɗaki haka ya zama computerized. Qur'ani da an danna gaba ɗaya ɗakin zai ɗauke da karatun Alƙur'ani, sai a jefa ka a ciki, ka gama wantsal ɗinka, aljanin ya buɗe baka wuri, kai kuma ka buɗe ka fito da kanka. Tunda su ba su san a kama goshinka ana yi ba, tunda ba musulmi ba ne su. Allah ya shiryar da mu. To shine ainihin Ibn Taymiyyah yake cewa wa kazalika ma jara li ghairina, haka abubuwan da suka gudana ga wasu waɗanda ba mu ba, lakin al-i'timadu fil ajwibati al-ilmiyya ala ma yashtariku an-nasu fi ilmi. Yace in ka zo da fatawa, ka zo ba da fatawa da amsa a cikin addinin musulunci, ya ce sai ka bayar gwargwadon yadda mutane za su ainihin iya ɗauka abin da yake da kai da masu sauraron ka za ku tarayya wajen fahimtar shi. La yakunu lima yahtassu bi ilmihi al-mujib, sai ya zama ka ba da fatawa da abin da ya zama wanda kake ba fatawa zai iya fahimtar ka. Don haka Ibnu Taymiyyah bai tsawaita wajen buga misalin mun yi magana da aljani lokaci kaza, mun yi magana ba. Yace illa an yakuna aljawabu liman yusaddiquhu fi ma yukhbiru bihi, sai dai in ya zama amsar da zaka bayar kana buga misalai irin wannan, kana bayarwa ne ga waɗanda za su gaskata ka. Farkon tasowar wannan matsalar, sai da su malaman duk suka gama wannan hukuncin, suka gama hayaniyar su, duk muna jin su. Ai bokanci ne, ai sihiri ne, ai laya ake danne, ai kaza. Sai kuma mutum ya lallabo sai zo sai ya same ni, wai da Allah yana son a kare shi da ilimi. Sai in ce a'a, a masallacin da ka je ka faɗa ɗin nan a jama'a, to a masallacin za ka yi tambaya ka ce a kare ka, sai a ce to zauna, sai mu hau mimbarin. Amma ka je ka yi faɗa a gefe guda, nan kuma ka zo ka ce a kare ka da ilimi, ai ba haka ake ilimi ba, ba haka ake harkokin ilimi ba. Sai ka gama faɗa a cikin jahilai. Ku daina neman ku sai hankalin jahilai. Waɗannan jahilai Allah ya ɗauke su ya danka amana a hannunku ko malamai. Shi yasa in kun san gaskiya ku bayyana. Idan aka yi muku tambaya ba ku sani ba, sai ku ce ba ku sani ba, ilimin ka ko girman ka bai ragu ba. An yi wa Imam Malik tambayoyi wajen 43, guda 17 kaɗai ya amsa, sauran duk sai ya ce ban sani ba. Sai dan aikin ya ce ya Imam Malik, tun daga ƙasar Yaman aka turo ni na zo in yi maka tambayoyin nan in koma da mutane amsa, kai ka ce bai sani ba, baka sani ba, to in je in ce wa mutane me? Sai Imam Malik ya ce ka je ka ce sa'altu Malikan fa qala Malikun la adri. Na tambayi Maliku, Maliku ya ce ban sani ba. Shi yasa Imam Malik ya saka cikin ka'idojin shi ta usulul fiqh cewa yana daga cikin ka'ida ta usulul fiqh shi, kai malami ka saba wa kanka da almajiranka da cewa ban sani ba, baka sani ba, sai ka zauna lafiya. Ha, ai ta nake an wa annabi tambaya, Ya ce bai sani ba ko? Ba mala'ika Jibril ya tambaye shi yaushe kiyama za ta tashi ba? Ba a gaban almajiran shi ba ne sahabbai? To in ya ce bai sani ba ya ji kunya kenan. Sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai fi wanda yake tambaya sani ba. To da haka in baka sani ba sai ka ce baka sani ba. Kuma wannan matsala tun tana cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a. To a taƙaice takaitawa abin da ainihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ainihin faɗi kenan a cikin wannan littafi nashi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Ƙarshe abin da ainihin muke cewa jama'a shine mu rufe ainihin wannan muhadara tamu da ainihin bayar da ma'anar maganar a Sheikh Uthaymeen, ɗaya daga cikin limaman hurumi. Ba karantowa za mu ba saboda lokaci ya ƙure, amma ka je ka nemi wannan littafi Majmu'ul Fatawa wa Rasail na Fadilatu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin. Wannan littafi yanzu yana da juz'ai 5 ne. A cikin juz'i na farko din ya tattauna mas'alar. To ya zo ya magana a cikin shafi na 300 daidai, inda ya magana akan cewa ba dan da wannan matsala ta taso ba, dan matsala ta taso musu a Saudi Arabia da dadewa, aka samu wasu suke ta irin wannan wautar, sannan daga baya kansu ya zo ya waye. To shine ya ce ba dan wannan matsala da ta taso ba, ta nemi ta zama jayayya a tsakanin mutane, ta nemi kuma ta mai da ainihin a mayar da littafin Allah kamar bai da ma'ana, don littafin Allah ya bayyana gaskiya kuma ka ce ba haka abin yake ba. Ya ce to wallahi ba dan haka ba da ba zai yi wannan maganar ba. Ya ce kuma ba dan ana neman a mai da limaman musulunci su zama wawaye ba. Imam Ahmad ibn Hanbal suna yin wannan, su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna yin wannan, duk salaf suna yin waɗannan abubuwan. Shi kanshi annabi yana yi. Sai ka zo ka ce wannan bokanci ne, suwa kake nufi da bokanci? Kana nufin annabi ya bokanci? Ina, annabi ya fi ƙarfin ya bokanci sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun fi ƙarfin haka, sai Imam Ahmad haka, haka duk waɗannan malamai. Ya ce to ba don waɗannan dalilai ba babu yadda zai ya tsawaita magana akan wannan matsala ɗin. Don haka yi cikakken bayani, sai ka je ka nemi wannan littafi saboda lokaci ne ya ƙure mana, shi yasa ainihin za mu taƙaita a nan insha Allah ta'ala. Saboda haka daga ƙarshe abin da yake gaya musulmi shine musulmi su ji tsoron Allah su je su yi karatu. Kada ainihin a zauna a ce za a yi bacci, bacci ɗin nan ba zai kare mu da komai ba wallahi. Wajibi ne sai an tashi an koyi addinin musulunci, kuma a je a koyi shi wurin waɗanda suka san shi. Malamai kuma ina ce musu su ji tsoron Allah, su tuna amanar da Allah ya ɗora musu game da mu ɗaliban ilimi a hannunsu. Su ji tsoron Allah kar su rinka gigita jama'a. In matsala ta taso ko kai ne malam wa in baka sani ba sai ka ce baka sani ba. Allah ya shirya da mu. Da wannan nake cikewa nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wannan da wani bayani ne? To an ce da Allah jama'a akwai wani bayani. To sai tambayoyi ko yana da kyau da Allah jama'a su dan yi haƙuri da Allah. Sannan akwai tambayi da nake so zan yi mana da Allah, a yi haƙuri. Idan muka tashi karatu nan wasu ko muhabara muka tashi sai wasu su biyo ni. Malam gwiwa ta tana ciwo ko aljani ne za a duba mu. Yanzu taron nan a ce sai an duba gwiwa kowa kuwa. Saboda haka don Allah idan ana tashi gida nake tafiya, don Allah kan wani ba sai kun gaisa da ni ba. A tashi a ce duk taron nan sai an gaisa da ni sai a karya mana hannu. Ina fata an gane. Haka tashi sai ku bar ni kawai sai in tafiya ta. Shikenan sai kowa ya kama kai sai ya tafiya shi. Ina fatan mun gane. Ba sai ka tambayi address ɗina ba, ba a'a ba wani abu kawai. Tunda dai ka ji lacca shikenan Allah ya saka mu aljanna gaba ɗaya duk makasudi kenan.
Assalamu alaikum. Da Allah idan an tashi ba mu bukatan nan da Allah su tashi gaba ɗaya. Idan an tashi wannan ƙofa mata za su fita. Saboda haka dan Allah idan lokacin za su tashi nan ƙofa sai su sauri su sauka. Ba an tashi ba ne. Sa'an nan kuma akwai
Ai ban tabbatar ba ne saboda makaranta an ce ba lafiya ba ce. To amma malam ga dai ku bari. Ku bari in zan tambayi. Insha Allah.
Akwai tambayoyi masu yawan gaske da aka aiko, wasu sun ma same ni a gida sun bani, wasu kuma a nan sun aiko da yawa, waɗanda wasu an riga an yi tambayoyin tun wancan sati da ya wuce, wasu kuma za ku ga akwai kamannu a wajen tambayoyin.
Saboda haka shi yasa aka ciccire kamar waɗanda suka yi kama da juna, aka tsara su kamar yadda waɗannan tambayoyi aka rubuta su a nan. Haƙuri sai wani lokaci da za mu faɗa nan gaba idan mun gama wannan lacca, idan mun gama wannan zama a ranar da za a ƙara dawowa insha Allah. Ko da yake da kafin nan ya kamata in sanar cewa wannan Lahadi mai zuwa ba za a yi ba, sai ta can sama in Allah ya yarda a wannan wuri. Ina ne yau na gatan.
Banda wannan Lahadi.
Banda wannan Lahadi mai zuwa, Lahadi ta gaba.
Lahadi ta gaba.
Insha Allah wannan Lahadi ne za a zo in Allah ya so. Wato kenan za a tsallake Lahadi ɗaya ne kadai insha Allah. Wasu tambayoyin waɗanda aka aiko a wancan sati an riga an yi su a cikin lacca ɗin nan. Saboda haka ba zan tambaye su ba. Sai dai akwai wasu da muke ganin ya kamata a yi tambaya a kansu. A tambaya ta ɗaya ita ce, an yi bayani cewa idan mutum ya yi addu'a da safe aljani ba zai samu damar shiga jikinsa ba. To ga su yara da kuma mata masu ciki game da 'ya'yan da ke cikin cikinsu, menene za a yi masu?
Dama al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗi a cikin littafin shi Zadul Ma'ad, ya ce aljanu da shaidanu sun fi rena mata da yara. Mata ku yi haƙuri, abin da malamin ya faɗi nake nakaltowa. Sai aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa ainihin su Alhassan da Husaini raqiyya, yakan ainihin dafa goshinsu yana karanta u'idhukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yakan tofa musu sai ce haka kakanku Annabi Ibrahim yake wa Ismail da Ishaq. Don haka in gari ya waye sai kai wa 'ya'yanka haka, ke ma sai ke wa 'ya'yanki haka, ko da daddare yara za su kwanta insha Allah ta'ala babu abin da zai same su. To haka su kuma mata din, lazimta karatun Alqur'ani da zikirori ɗin nan, dama saboda mata suna da rauni wajen ƙarfin zuciya, suna da ainihin rauni wajen addini, shi yasa waɗannan ainihin shaidanu suke samun nasara a kansu. Amma kuna ga wannan da aka yi wa yanzu ai mace ce, amma gashi ya ce yana ta binta ya kasa shiga jikinta. Me yasa? Saboda ya ce gari ya waye ta ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama haka Imam Malik da Imam Bukhari suka rawaito hadisi, Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafa 100 Allah zai tsare shi daga ainihin shaidan a wannan wuni gaba ɗaya. Kaga gaskiyar abin ta bayyana. Saboda haka irin waɗannan addu'o'i da karatun Alƙur'ani su ne abubuwan da za a lazimta. Ina fata an gane, su ne waɗanda za su zame maka ainihin tsari dangane da irin waɗannan ƙaramin littafin. Waɗannan su ne abubuwan da za ka lazimta da ainihin. Mu duba wannan littafi gashi, Tahsinatul Insan Diddu Shaitan na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Asalin wannan littafin a ƙarshen littafin shi yake Alwiqaya. Duk baki ɗaya yana magana akan yaya mutum zai samu katanguwa daga shaidan. Addu'o'i ne ga sanan duk baki ɗaya, kuma kowace sai ya tabbatar da cewa sahihiya ce, ga ta ya tara ta yadda za ka samu tsari daga makircin shaidanu. Sa'annan ga wannan littafi Hisnul Muslim min Azkar Alkitabi wa Sunna na Sheikh Sa'id Al-Qahtani, shi ma duk abin da ya shafi zikirori ɗin nan a cikin Alqur'ani da Sunna yake magana. Idan kai ƙoƙari ka iya ka haddace su, kana yin sai ka zauna lafiya insha Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Ayatul Kursi da daddare, Allah zai kawo wani mala'ika ko mala'iku su tsare shi, babu shaidanin da zai samu kawowa gare shi. Ka gwada ka gani, mafarkai da kake masu ban tsoro, in ka zo kwanciya ka yi alwala, in za ka iya ka karanta Suratul Isra, ka karanta Suratul Zumari, ka karanta Amanar Rasulu, ka karanta Ayatul Kursi. Idan haka bata samu ba, sai ainihin ka yi alwala in ka karanta Ayatul Kursi ko kuma Amanar Rasulu ta isar, babu abin da ya sai same ka insha Allah, kuma yadda ma'aiki ya faɗi sallallahu alaihi wasallam.
To a game da maganar da kai na hadisin Muslim wanda yake nuna cewa a lokacin da aka haifi yaro, aljani ko shaidan yakan zunguri shi wannan jariri lokacin da aka haife shi sai ya yi kuka. To a tsarin ilimin aikin likita ana da fahimtar cewa idan aka haifi yaro aka ji bai kuka ba, Har ma salon dukan bayansa ake yi, a ɗaga kafafunsa sama a doki bayansa don ya kara, wanda hakan ke nuna cewa yana da rai. To malam, kowanne bayani zai yi a kai?
Ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin da yasa yaro yake kuka in ya faɗo daga cikin uwar shi ko? Amma likitoci kuma idan bai yi kuka ba sai su dake shi ɗin ko? To wannan amsa za ta kasance ta ɗayan waɗannan hanyoyi. Ko dai ya zama Allah ya tsare wannan ainihin yaro daga shafar wannan shaiɗan ta hanyar yawaita zikirori da karatun Alkur'ani da uwar shi take. Saboda annabi ya koya wa mata in naƙuda ta same su su ce Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, su ta maimaita wannan. Matar da ta yi haka lokacin da naƙuda ta turke ta, yana da wahala shaiɗan ya shafi wannan yaro nata, kuma za ta samu sauƙi wajen haihuwa. To ta iya yiwa ko ta yi wannan ko kuma tana dimanta karatun Alkur'ani, shi yasa Allah ya tsare mata wannan ainihin yaro. To likitoci suna da ainihin su kuma nasu ilimin na fahimta cewa yaro in yi ainihin kuka ɗin nan shi yake gane yana da rai ko yana da lafiya. Za mu zo za mu yi magana wannan insha Allah. Idan an samu karo tsakanin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama a kaddara da maganar likitocin nan, sai a ce wa likitoci su koma laboratory su je su bincike, su ƙara bincike, amma manzon Allah baya magana ta zama kuskure. Kuma ilmul hadith yana ainihin tabbatar da abin da Annabi ya faɗi, ma'ana ilimi na zamani, science. Saboda haka in ana ganin akwai karo sai a ce wa likitoci su je su ƙara bincike akan haka, tare da cewa mu ba muna ganin karan abin ba ne, domin Ibn Qayyim yana faɗi a cikin littafin shi Miftahu Daris Sa'ada, ya ce kuka ɗin nan da yaro jariri yake yi lokacin da ainihin aka haife shi, ya ce alama ce ta ainihin kwakwalwar shi tana budewa, tana kintsa da ta ɗauki wasu ilmomi da wasu maganganu waɗanda ainihin zai zo ya fuskanta a nan gaba a rayuwar shi. To ashe in mun fahimci wannan maganar da ita hadisin take a can, maganar da hadisin yake a can shine me dalilin da yaro ya faɗo ɗin ne yake yin kuka, shine Annabi ya ce shedan ne yake shafar shi. To sai likitoci sai su je su fahimci wannan, shedan ne yake shafar shi, shi yasa yake kuka. Ashe in bai yi kukan ba, to sai dai su koma da dalilin cewa suna son su fahimci yaron nan yana da rai ta hanyar ko ya kuka, ko ya hamma, ko ya shakuwa, ko ya motsi. Amma ba lallai ba ne a ce sai an daki yaro ya ainihin yi kuka din za a iya gane yana da rai. In yi shakuwa ko hamma ko atishawa ko motsi, alama ce ta cewa ainihin yana da rai. Ba za a kallafa cewa sai kukan ba. Ma'ana Allah ya rufa mai asiri, shedan bai shafe shi ba balle ya kuka. Kai zaka matsa mishi likita kuma sai ya kuka? Allah ya shirye da
To a cikin bayanin da kai akwai magana akan cewa shaidanu suna watsa ko yaɗa annoba tsakanin jama'a. To in haka ne, waɗanne matakai ya kamata a ɗauka musamman ga halin da ake ciki na kwanan nan?
To kamar yadda na faɗi haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi magana cewa annoba yana daga cikin abubuwan da ainihin shaidanu suke sababawa. To matsalar ita ce abin da muke son a fahimta kamar yadda na faɗi, abin yakan faru ta ɗayan hanya biyu. Ko dai ya zama wannan ainihin annoba ta faru ne saboda wani laifi da aka yi wa Allah, sai ya jarabci mutane akan haka. Saboda haka sai mutane su binciki kansu gaba ɗaya, kowa sai koma ya binciki kanshi, tun daga kan gwamnati da talakawa da sarakuna da malamai da dukkan masu nau'o'in ainihin bin addinin musulunci, kowa sai koma ya binciki kanshi inda yake da kuskure ya gyara. In ana zaton haka ya samu ta saɓon Allah ne. Haka kuma takan iya samuwa ta hanya Allah ya jarabci mutane, ma'ana ya ɗora musu ainihin jaraba, don wannan ainihin jaraba da ya ɗora musu ta zama ta wannan hanyar za su samu su ta yin shahada. Saboda haka ɗayan waɗannan biyu in ya faru ta waccan hanya ne sai a koma a tuba ga Allah, in ya faru ta wannan hanya ne shi ma a tuba ga Allah, kuma ana addu'a ga waɗanda suka mutu ainihin Allah ya ji kansu. Amma cewa ga wani mataki na ainihin tsaye da wannan annoba, a ƙashin gaskiya ban san abin da ya fi wannan ba, sai dai a yi ƙoƙarin bin shari'ar Allah kawai. Na'am.
Game da addu'o'i da ake yi ma waɗanda shaidan ya buge su Ko kuma waɗanda aka tabbatar da cewa suna da wannan mask ɗin. To akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, yara ƙanana, wannan ya za a yi da su? Na biyu, kaman ana fahimta akwai waɗanda suke da tun da ma kurame ne ko kuma bebaye, ba sa iya bayyanar da alhalin da suke ciki, sai dai ana ganin irin waɗannan bugewan yana faruwa gare su. Me ya kamata a yi masu?
To ai dama ba duka irin waɗannan larurorin suke faruwa ta hanyar aljanu ba, shine abin da na manta ban yi bayani. Akwai larurori irin waɗannan waɗanda sukan faru ko haukacewa ko kurumcewa ko makancewa ta hanyar ainihin wata illa da aka samu cikin ƙwaƙwalwa ko a ɓargo ko kuma murɗewa wata jijiya. Wannan sai a kai mutum wurin likitoci waɗanda za su duba shi. Amma waɗannan hanyoyin duk muna magana ne akan hanyar da ta zama ta ainihin shafar aljani ce. Idan ya kasance ko da kurma ne, ba shi da bakin da zai iya bayyana, amma an ga yana irin wannan faɗuwa, za a iya da izinin Allah iya gane cewa larurar shi ta aljani ce ko ba ta aljani ba. Na? Eh, za a iya ainihin gane cewa larurar shi ta aljanu ce ko ba aljanu ba. Idan ya faɗi, so da dama aka ji yana surutai, to alamar cewa wannan larura tashi aljani ne ke tare da shi. Saboda haka sai a tsaya wajen yi mishi karatun Alkur'ani da addu'o'i har lokacin da Allah zai bashi sauƙi. Kuma kamar yadda nake son jawo hankalin jama'a, nadiran ne akan samu fa aljanin sukan yi magana. So da dama wani ainihin sukan rabu da mutum ne su fice su ba da wuri, amma nadiran ne akan samu aljanin suke magana. Shi yasa ba lallai ba ne in ka zo aka dafa kanka aka yi aljanin ya magana. Ta yiwa kana tare da shi an yi maka karatun, in ka tafi shikenan ya fice baka wuri, ba a ma san ya fice ba, sai ka ji ka samu sauƙi. Kai dai dama lafiya kake so. Akwai nau'i na biyu kuma wanda yake ainihin ana fahimtar cewa abin ba na aljanu ba ne, musamman idan aka ga mutum in ya faɗi ɗin gafara takan fita daga bakin shi. To wannan akan fahimci cewa murɗewar jijiyoyi ne ko taɓuwa ainihin ƙwaƙwalwa ce, tare da cewa wani lokacin na aljanu ne, amma kuma kumfa ɗin takan iya fita a bakin shi. Amma wannan ita ce hanya mafi sauƙin a gane. Wanda aka ji in ya faɗi yana surutu, to akan fahimci cewa na aljanu ne. Wanda aka ji in ya faɗi baya surutu, sai dai ana ganin gafara ko kumfa na fita, galiban akan fahimci cewa wannan murɗewar ƙwaƙwalwa, murɗewar jijiya ce ko taɓuwa a cikin kwakwalwar shi. Wannan shine a taƙaice abin da za a iya faɗi. Don haka ko mutum kurma ne yana fama da irin wannan larurar, akwai kurmantaka ko makanta ko shanyewar jiki wadda takan faru ta hanyar ɗabi'a jiki, akwai kuma wadda takan faru ta hanyar ainihin aljanu ɗin. Duk waɗannan in an zo da mutum wurin malami mai karatu ɗin akan iya fahimta haka da izinin Allah. Allah ya shirya da mu.
Mutum ne yake da mata guda uku, kuma kowace idan ta yi ciki sai ta mafarkin ga wata mata ta zo gare ta. Idan ta farka sai wannan ciki din ya zube. To abin da ya rikice masu, shin in dai haka yana faruwa suna fahimta suna da matsala na aljanu, shin wannan matsala na aljanu yana tare da su ne matan, ko yana tare da miji ne?
A to ai sanin gaibu sai Allah. Ba za mu iya sanin wannan ba sai an kawo mutum mun yi mishi karatu muke fahimtar haka. In aka zo aka yi mutum karatu, to akan fahimci cewa larurar tana tare da ainihin matan ne ko tana tare da mijin. Zai iya yi wa aljani yana tare da mijin amma yana zubarwa da matar ciki. Misalin wannan makon da ya gabata na gaya muku cewa mun zo mana wata, sai ainihin ta ce duk sanda mijin ya sadu da ita, ita kuma sai ta kwashe maniyyin sai ta zubar, shi yasa bata taɓa ɗaukan ciki ba. To yakan faru irin haka ɗin, babu ta inda bai faruwa. Ba mu san gaibu ba ko misƙala zarratin, Allah kaɗai shi ya san gaibu. Mukan fahimta ne ta hanyar abin da malaman mu suka karantar da mu, da abin da muka bincike muka gano, da kuma abin da ainihin muka gano shi ta hanyar waƙi. Ka san ko faskare ne ka daɗe kana ya za ka samu wani experience a kai ko? Yawwa.
A nan a satin da ya wuce an yi magana cewa wani lokaci aljanu sukan shiga ɗakin mutum su ma sata mashi wani abu da dai sauransu, kamar bayanin da aka yi akan Abu Huraira. To abin da ake so a fahimta a nan shine kamar in sun sata wa mutum kuɗi, ko akwai wani bayani da aka samu cewa ya suke yi da shi irin ko kuma wasu kayayyakin?
Aljani yakan saci kuɗi ta hanyar umarnin wani wanda yake wa aiki. Kamar wani boka ko ɗan sihiri yakan sa ya je shago ya ɗauko mishi abubuwa, suna zuwa suna sata. Ko kuma shi ya je ya sato kuɗin ya zo ya biya buƙata da su. Ko kuma Dan kaɗai ya tsiyata ka, sai je kwaso kuɗin ya je ya zubar da su. To ina mafita akan haka? Sai annabi ya ce in za ka kulla ƙofa ko ɗakin ka ko fantimoti ko kwano, sai ka faɗi sunan Allah, shikenan ba zai iya buɗewa ba. Ka zo za ka rufe akwatin ka, sai ka yi bismillah. Amma in ba kai hankali ba, sai ka ga sai ya mantar da kai dan ya samu ya sace maka.
Da Allah, ko mutum zai iya amfani da kaset wajen magance irin waɗannan cutuka?
To abin da yasa ba za mu iya cewa ko zai iya amfani da ƙasar ba, saboda ita wannan matsala ta ruƙa ba kowa ne yake yin ta ba a cikin addinin musulunci. Akwai wasu sharuɗa da wasu matakai waɗanda kana buƙatar da ka taka su sannan ka zo ka iya. In ba haka ba, ɗayan abu biyu zai iya faruwa gare ka. Ko dai garin wannan ruƙa ka hallaka, don aljani zai iya maka dabara mai da kai kafi. Na buga muku misalin haka a nan. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana magana da wani aljani, sai ainihin wannan aljani ya ce ainihin zan fita amma saboda girmama ka. Sai Ibn Taymiyyah ya ce a'a, sai dai saboda girmama Allah da kuma biyayya ga manzon Allah. Sai ya ce to shikenan. Kaga a lokacin da Ibn Taymiyyah ya ce to babu laifi, shikenan ya ainihin fita. Ma'ana bai wa Allah ta'a amma ya ne maka. Ba zai fita saboda Allah ba, amma zai fita saboda kai. To in baka san madakhilu shaytan ba, sai ya halaka ka. Na buga mana misalai akan irin wannan. Shi yasa wannan matsalar ba kowa yake fara ta ba. Kamar yadda Abu Sulaiman al-Khattabi yake faɗi, ya ce dole ne sai ainihin mutum ya taka wasu sharuɗa kafin ya iya yin irin wannan. Don in ba haka ba, matsala ta biyu da nake faɗi kenan zan faɗi, ta iya yiwa aljanin ya rabu da mara lafiyan ya zo ya shiga jikinka ko matarka ko wani ɗanaka. Shi yasa wannan ba matsala ce wadda zaka je ka ji a ƙasar ana yi kai ma ka ce ai ga ayoyin da ake ba, kai ma bari ka yi. Ko kuma ka je ka ɗauki ƙasar ka sa, in ka rikita musu mara lafiya, akwai yadda za ka rikita mara lafiyan kuma ka kasa ka fitar da aljanin, kuma ka kasa dawo musu da mara lafiyansu yadda yake, sai ka gudu. Haka takan faru. Wasu suna yin karambani irin wannan. Shikenan sai mutum ya je ai shi ma a ba sura ba aya kaza ba ne, bari shi ma yayi. Yana yi, shikenan sai ya rikitar da mara lafiya, aljani ya ki magana kuma ya ki fita, kuma shi ya kosa zai tafi. Ma'ana shi arraƙi din aljabu ya kosa zai gudu, yana son ya tafi, kuma aljani ya ki fita, kuma gashi ya rikita musu mata ko ya rikita musu miji, to ya za a yi? To shi yasa wannan matsalar ba kowa yake fara yin ta ba. Haka hatta su a cikin kiristoci din akwai littafi wanda mai yiwa mako na sama zan zo da su, ko littafai da suka yi magana kan wannan, suna siffanta irin mutanen da suke a cikin su, ba kowa ne yake yi ba. Amma mu yanzu kowa zaka samu so yake a koya mishi. Ai kamar tibbiya ce, kamar likitanci ne. Za a koyar da yara da yawa daga sakandare, a koyar da su ilimin kimiyya, amma dukkan su in suka je ne jami'a suka cancanci su zama likitoci. To duk ɗalibai an koya musu karatun Qur'ani, an koya musu kaza, dukkan su dai kowa ya cancanci ya ruka, sai ka taka wasu sharuɗa da wasu matakai, insha Allah sai ga Allah ya taimaka. In ba haka ba, ana jiya maka tsoron imaninka ne ko kuma kai lafiyar jikinka. Don aljanu sun kasu kashi biyu waɗanda kake fitarwa. Akwai waɗanda kake fitar da su tsakani da Allah sun fita kuma sun ji daɗin ka raba su da zalunci, waɗannan babu wani haufi tsakaninka da su. Amma akwai aljanin da zaka fitar da shi da tsiya baya so, yana nan ya kullace ka. Ranar da ka faru wani sabon Allah, shi kuma sai zo maka, ran nan zai samu dama a kanka. Yana nan yana jin haushin ka wani aljanin ka raba shi da wannan ma. Ai akwai wanda yake da aljanin ya fita sai koma jikin matar shi, ya ji zafin abin da aka yi mishi. To shi yasa sai ka san kai ka kintsa, alhamdulillahi rabbil alamin, ka kintsa iyalinka, ba kintsawa irin wanda Bahaushe yake fahimta da guru da laya da kambu da rubutu ba. A'a, karatun Alkur'ani, bin shari'ar Allah, kula da ainihin azkaru ɗin nan shine abubuwan da ake nufi daga cikin sharuɗa na kintsawa din. Kuma kamar yadda Ibnu Qayyim yake faɗi, sai ka zama kai ma mai ƙarfin zuciya ne. In ba haka ba, ka zo ka fara karatu ka rikita mutum, aljani ya fara magana, kana jin aljani ya zinduma maka ashar, ka sheƙa da gudu yaya. Dan wani aljanin da ashar yake farawa, yana zuwa dama sai zabga maka ashar. To idan ba da ƙarfin zuciya ba, kana mari shi yana cewa wallahi zan fito za mu gamu ne, ka ce ka fito ɗin, ka gaura mishi mari. In ba da ƙarfin zuciya an ka ya ce zai fito za ku gamu, ai ka daina zuwa hirar 12 dare.
Saboda haka ba kowa yake fara wannan al'amari ba. Allah shi ya da
Shin ko zai ko ya daidai ne a ce mutum ya amfani da wannan karatun Alkur'ani ya cire ma wanda ba musulmi ba?
To matsala akan cirewa wanda ba musulmi ba aljani bai halatta ba, kawai shine sahihiyar magana. Idan mutum ya zo da larurar bai da lafiya, yana fama da matsala aljani, ba musulmi ba ne, sai dai in zai musulunta. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Qur'ani ga mu'minai yake ceto, yake waraka, shi yasa ba a yi wa wanda yake kafiri. Allah ya kiyaye.
An yi magana game da addu'ar shiga bayi. To idan mutum ya mance sai da ya shiga bayan, kila ma har ya tsuguna, sai ya tuna cewa ai bai wannan addu'a da zai shiga ba, me ya kamata ya yi a wannan lokaci?
Sai ya yi wannan addu'a a sirrance. Akwai bambanci tsakanin a sirrance da a bayyane da kuma a zuciyar shi. Ba a zuciyar shi ba, ba kuma a bayyane yadda zai ji ba, amma a sirrance kamar yadda yake karatun sallah azhar. Harshen shi ne amma kunnen shi bai ji, sai ya yi haka. Na'am. Wace ce? Wannan sai daga baya za mu.
Assalamu alaikum. Ina ganin waɗannan tambayoyi a halin yanzu su ne waɗanda za a yi su yanzu. Sauran in Allah ya so sai wancan lokaci ɗin kamar yadda aka nuna. Mun riga mun saboda haka ga sanarwa guda biyu. Na farko dai kamar yadda na faɗi, a saurara da Allah. Na farko dai kamar yadda na faɗi, banda wannan Lahadi mai zuwa ta gaba ita ce za a zo za a ci gaba da bayani a kai. Kuma insha Allah za a yi magana akan za a yi magana akan sihiri da hanyoyin da sihiri, bori, tsafi da dai makamantansu insha Allah, da kuma yadda su kowannensu yake bi don ya cire aljanin nasu, da kuma matsayin musulunci akan kowanne daga cikinsu insha Allah.
Allah ku dan saurara jama'a. Allah, wai an ce game da matar da aka ce, da Allah masu rediyo ku kashe mana. Game da karatun ayatul kursi da aka ce za a yi alwala a karanta ayatul kursi ko wani abu makamancin haka. To matar da take fama da haila fa, ko za ta iya yin wannan? Sai mu ce eh, za ta iya yi. Za ta iya yin alwala kuma za ta iya ainihin karantawa, ko da yake wannan alwala din ba ta ɗauke mata wannan larurar ba ne. Inda muka samo dalili akan haka shine annabi ya sunnanta idan ka sadu da matarka za ka sake koma ka sake saduwa da ita, in baka samu damar wanka ba ka yi alwala. Ai kaga wannan alwala bata isar maka game da janabar ka ba, amma dai tana da wani amfani. To haka ita ma wannan alwalar za ta yi mata amfani wajen tunkuɗe mata ainihin shaiɗani. Matukar mutum yana da alwala, aljani zai iya shiga shi. Shi yasa ake son ka zauna koyaushe cikin alwala. Matukar kana da alwala, aljani zai iya shigar ka. Allah ya shirya da mu. Ina ga saboda an daɗe haka sai a sauƙaƙa mutane. Abin da za mu ce jama'a, don Allah jama'a, in aka zo majalisi irin wannan, in aka ce dan Allah zauna, ka zauna. Kun san a ɗan saurara, kun san lokacin ƙarya ai ya wuce. A da in aka taru ana yi mutane wa'azi a ƙasar Hausa, in malami ya yi a zauna aka yi, to in yayi dan wani firgitarwa sai ga kowa zauna, saboda kana tsoron ya ce in baka zauna ba kaza zai faru gare ka kaza. A wannan duk ƙarerai ne. To dan me mutane zai zama sai an faɗi ƙarya sannan za a yi nasara a kansu? Saboda haka duk sa'an da aka zo aka zauna da Allah, muna fatan jama'a sai su samu natsuwa. In aka ce ga wani sun buge shi, kowa ya zauna inda yake. Wannan hayaniyar da kake yi tana nuna gafalarka game da addini. Ba ma ba sun ce ga sunan duk sun zo barjan da su Jamilu da su Isa haka da su waye. Ba mamaki wani ya ga ka cika kara gade sai shige jikinka. Ba mamaki. Allah ya kiyaye. Shikenan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika.